بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Lahadi 21 ga watan Jumada Sani a wannan shekara ta 1419 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 11 ga watan 10 shekara ta 1998, don ci gaba da karatun littafin Bulugul Maram min Adillatul Ahkam. Wannan kuma shine darasi na 32. Jiya idan ba a manta ba, mun shiga cikin babin da yake magana kan sallan jam'i. Fankan nan ba ta kala ko mun shiga babin da yake magana kan sallan jam'i, babu salatul jama'ati wal imama, wato abin da ya shafi sallan jam'i da kuma limanci. Hadisin da muka tsaya a kansa jiya shine hadisin Jabir dan Abdullahi, wanda yake magana kan yadda Mu'az bin Jabal ya rinka sallah da mutane, yana kuma tsawaitawa har wani mutum ya fita daga cikin jam'i yayi sallar sa shi kadai, ko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya umarci Mu'az cewa ya daina tsawaitawa idan yayi sallah da mutane. Yau za mu tashi kan hadisin Aisha. Wa an Aisha radiyallahu anha fi qissati salati Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bin nas wa huwa maridun, qalat: فجاء حتى جلس عن يسار أبي بكر، فكان يصلي بالناس جالسا وأبو بكر قائما، يقتدي أبو بكر بصلاة النبي صلى الله عليه وآله وسلم ويقتدي الناس بصلاة أبي بكر. متفق عليه. An karɓo hadisi daga Aisha, Allah ta kare da a gare ta, fi qissati salati Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam bin nas, dangane da kissar sallar da annabi yayi wa mutane, wa huwa maridun, alhalin ba shi da lafiya. Qalat Aisha tace: faja'a hatta jalasa an yasari Abi Bakr. Annabi ya fito daga gida har ya zauna a hagun Abubakar Siddiq. Wato abin da ya faru, farkon lokacin da lokacin sallah din yayi, an kirayi sallah, lokaci yayi, aka je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam dan ya fito a ci gaba da sallah, jikinsa bai ba shi daman fitowa ba, sai ya umarci Abubakar yau mutane limanci. Bayan an riga an fara sallah, an sallaci wani adadi a cikin sallah ɗin nan, sai kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu nishaɗi da karsashi, ya ga yanzu zai iya fitowa, dan haka sai ya fito. Da ya fito sai Sayyidina Abubakar ya ji alamar kamar lalle annabi ya fito, domin gidansa na daura da masallaci. Da haka lokacin da ya shigo sai ya kasance ya zauna a gefen Abubakar daga hagun ɗinsa, wato Abubakar na hagun ɗinsa, annabi na dama, ya zauna kenan shine a hagun ɗin Sayyidina Abubakar. Ina fata an fahimta. A wannan lokaci sai shi Sayyidina Abubakar ya zama mamu, annabi kuma ya ci gaba da yin limancin sallah. Kun fahimta da kyau? Shine ma'anar faja'a hatta jalasa an yasari Abi Bakar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo har ya zauna a gefen hagun Abubakar Siddiq, dan lokacin ba zai iya yin sallah a tsaye ba sai a zaune. Fa kana yusalli bin nas jalisan, sai ya rinka yawa mutane limancin sallar yana zaune, wa Abubakar qa'ima, sayyidina Abubakar kuma yana tsaye. Yaktadi Abubakar bi salatin nabi sallallahu alaihi wa sallam, sayyidina Abubakar yana koyi da sallan annabi sallallahu alaihi wa sallam, wa yaktadi nasu bi salati Abi Bakar, su kuma mutane suna yin koyi da sallan Abubakar Siddiq. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. To a gaskiya akwai saɓani game da wannan hadisin, cewa shin a nan gurin annabi sallallahu alaihi wa sallama shine liman ko shi mamu ne? Waɗansu daga cikin mutane suka ce annabi shine liman. Aka ce menene hujjar ku? Suka ce hujjar mu a nan gurin shine ya zauna a hagun ɗin Abubakar Siddiq, suna tsaye da Abubakar a saho ɗaya, shi yana hagun Abubakar, Abubakar na damansa. Ga ka'ida ko limamin dama shi ke tsayawa a hagu, mamu ɗinsa yana damansa, sauran jama'a kuma su yi sahu kuma daga baya kenan. Wannan sai ya nuna kasancewar annabi shine liman, wato Abubakar a lokacin nan ya canji ya zama mamu. Suka ce wannan dalili na farko kenan. Dalili na biyu, Da Aisha take cewa yaktadi Abu Bakr bi salatin Nabi sallallahu alaihi wa sallam wa yaktadi an-nasu bi salati Abi Bakr. Wato a nan gurin Abubakar yana yin sallah ne da sallar Annabi. A sai Annabi ya aikata wani abu sannan yayi, ya nuna waye liman kenan? Annabi ne liman sallallahu alaihi wasallam. Su kuma mutane suna yin sallah suna masu koyi da Abubakar. Kasancewar Annabi na zaune, kila na sahun gaba ne kadai za su iya ganin sa, na baya da na uku da na huɗu duk ba za su gan shi ba. Wannan kenan. Sannan kuma ba sa jin abin da yake faɗa har sai Abubakar ya ɗaga murya a bayan Annabi kafin a ji Annabi mai yayi, ruku'i yayi ko sujuda yayi ko menene yayi. To sai mutane su suke koyi da Abubakar Siddiq. Suka ce duk wannan dalili ne kan cewa Annabi shine liman a nan gurin, Abubakar mamu ne. Dalili na gaba suka ce babu yanda za a yi Abubakar ya lamunce wa kansa ya zama Annabi ya zama mamu ɗinsa. Zai gwammace Annabi ya zanto shine liman, shi ya zanto shine mamu. Kun fahimta da kyau? To amma magana ta biyu suka ce a'a, Abubakar liman ne, Annabi ma kuma liman ne. Eh, suka ce shi Abubakar Annabi ne limaminsa, su kuma sauran jama'a Abubakar ne limaminsu. Eh, Imamu Sha'abi ya ce haka sahu ke a sallah, shi liman shi limami ne ga sahun gaba, su kuma yan sahun gaba duk limamai ne ga sahu na biyu, yan sahu na biyu limamai ne ga na uku zuwa ga na uku. Suka ce gini a bisa ga wannan, inda a ce liman zai dago da idan liman ya zo sallah yana cikin ruku'i, sai ka shigo sai ka same shi a ruku'i, kai sallah, kai ma kai kabbarta ka shiga ruku'i, ka dace da wannan raka'a ko baka dace ba? Ka dace da ita. To mukaddara sai liman ya riga ya dago ya ce sami Allahu liman hamida, ya riga ya gama dagowa, amma sahun da ke bi masa ko na biyu wanda kai ka zo sahun da ka samu a gaban ka su kuma ba su riga sun dago ba, Sha'abi ya ce kai kabbara ka shiga tare da su, tunda ba su riga sun dago ba ka samu wannan raka'a. Yace dan kai waɗannan su ne limaman ka, baka jin me liman yake ciki, su kake gani, to saboda haka limamin ka bai dago ba kenan. Hujjar su duk gaba ɗaya shine wannan hadisi. Yaktadi Abu Bakr bi salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa yaktadi an-nasu bi salati Abi Bakr Siddiq. Idan Abu Bakr imam wa ma'mum fi waqtin wahid, shi liman ne ko mamu ne a lokaci guda. Kun fahimta da kyau? Haka suka ƙara ƙarfafa maganar su da hadisin da muka karanta baya da Annabi ce fa atammu bi wal ya atamma bikum man ba'dakum, ko ku koyi da ni ko kuma wanda yake ban ku yi koyi da ku, haka kuma wanda yake ban ku yi koyi da ku. Shikenan, wannan shine maganar. Amma a gaskiyar al'amari a nan gurin maganar cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama shine liman, wannan shine da'irin magana. Amma a ce Abubakar ya zama liman a lokaci guda ba za a yi fahimtar wannan ba. Abubakar mamu ne a wannan lokaci, da ya fara limancin da Annabi ya zo sai bar masa. Shine suke cewa ya halatta kenan jawaz na istikhlafa kenan, ka fara sallah wani abu ya zo ka bar wa wani ya ci gaba. Kun fahimta da kyau? Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ba farkon maganar ta ce kamar maza Allah marbu'i ne. To yaya sauran
Ba ta ne masu buki ba, an fara sallah sannan ya zo ya shiga. Ina jin masu bukin ka fahimce ta a ma'anar magana ta, amma kwata kwata ban tun da na zauna nan ban furta masu buki ba a yau da ya
aka da wasu sannan
an sallaci wani abu na sallah ko wani adadi na sallah sai Annabi ya zo.
me kake nufi kenan?
Ban dai ce masu buki ba, mun yi ittifaqi da kai kan wannan, to sannan sai mu ce to shi kenan ya aka yi bayan mun yi ittifaqi da kai kan cewa ban ce masu buki ba. Na ce da an sallaci wani abu na sallah, ko na ce an sallaci wani adadi ko wani abu na sallah, an sallaci wani abu na sallah, sai kuma ka ga wani ba a fara da annabi ba. To amma an yi raka'a da an yi biyu an yi uku, duk riwaya ba ta fayyace mana ba. An dai fara sallah Annabi baya nan, kuma lokacin da aka fara Abubakar ne limami, da Annabi ya zo sai Abubakar kuma ya zama shi mamu ne. To nan ne sabanin da ake cewa ya zama mamu ne ko ya zama liman, ko mamu ne liman ne a sa'ili guda. To shi ne abin da muka farfaɗi maganganu a kai na malamai. An fahimta ko? To a nan gurin wato kenan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da sallah a zaune, sauran mutane kuma suna tsaye, wanda wannan ya saba ma abin da muka karanta na jiya, inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi, idza salla qa'iman fa sallu qiyaman wa idza salla qa'idan fa sallu qu'udan ajma'ina. Kuma ku sallah a zaune gaba ɗan ku. Suka ce ga shi wannan Annabi na zaune, in kun ce shine liman, Sauran mamufa duk suna tsaye. Yaya aka yi aka bayar da wannan dama ta yiwu? Dan me ba su zauna ba? An fahimta ko? Dan me su mamu din ba su zauna ba bayan kamata ya su zauna idan mun bi wancan hadisin? To shine wadansu malamai suka ce a can gurin umarni annabi ya bayar cikin hadisi cewa lalle in liman ya zauna zaune ku zauna. A nan gurin ba umarni ba, su ne suka aikata. Da suka aikata daga baya ko bai rushe musu sallar su ba, sallallahu alaihi wasallam. Suka ce tun da bai rushe musu sallar su ba, ya nuna sallar su ba ta lalace ba kenan ta yi. To ya za mu da wancan hadisi? Mu ɗauke shi akan musabanci kenan, ko mu ɗauke shi akan dole, ko mu ɗauke shi al'aula shine ku yi a zaune kamar yadda ya a zaune, amma in kun tashi sallar ku ba ta ɓaci ba? Wannan duk suna maganganun da malamai suke ƙarƙashin wannan hadisi. An fahimta da ke ko? Bayani zai kara fitowa a cikin hadisan gaba. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim da sun ruwaito shi.
Assalamu alaikum.
Na'am.
To malam, kamar tunda shi annabi da ya zo sai ya zama to sai na Abubakar ya ba shi wuri ya ci gaba. Amma a yanzu irin wannan istilafa din ko za a iya yin ta ga wani liman a yanzu?
Yanzu misali wani liman ya fara sallah da mutane, wani mutum ya fara sallah da mutane, sai liman ya shigo. Idan liman ya shigo, kace shin za a yi irin wannan shi ma liman din wanda ya shigo yanzu ya zo ya karɓi limanci, wancan ya zama mun, ko ba za a iya yi ba? In an yi sallah ta halatta, ya halatta. Idan an yi ya halatta. Malamai sun yi magana kan wannan hadisi. To yana da jawab na istikhlaf, bai nuna khususiyya ba ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Kamar sanda annabi ya yi raka'a sallah an yi wasu raka'o'i iyaye ya
Eh, an riga an yi wadansu rakawoyi.
Sai masa limancin sa annabi wani shigo, misali an yi raka'a biyu, ka gani shi kuma ya zo da raka'a huɗu zai mutane
Yanzu kun ga duk kun fada da abun ba da ba shine zahirin abun ba. Duk masail ne, idan muka bi duk masailin da za su yi ƙarƙashin hadisin ai suna da yawa. To kaddara shi kenan an yi raka'a biyu sai ya zo, da ya zo kuma sai aka jawo shi ya zanto shine liman. Kaga shi zai aiki bisa ga asalin sallar sa ne. Me zai aiki bisa ga asalin sallar sa? Yanzu shi raka'a huɗu ce tur a gaban shi. To yaya za su yi su mamudin sa? Abin da za su yi shine daga lokacin da aka je ƙarshen abin da shine ƙarshen raka'a su, sai su zauna su jira shi. Shi ya tashi, yayin da ya kabarta ya tashi, su kuma sai su zauna su yi karatun tahiya, su tsaya suna jiran shi har sai ya kammala. Idan ya kammala ya dawo ya zauna ya yi tahiya ya sallama, sannan sai su yi sallama. Kun ga muna ta magana akan mazhabar malikiya kan cewa ana iya bin masbuki sallah ko ba za a iya bin sa ba. A da yawa daga cikin malamai sukan ce a malikiyanci ba a bin masbuki sallah. Amma idan ka duba kuma sai ake kawo wata mas'ala da cikin mazhabar malikiya din, cewa mutum ne ya shigo sallah yanzu yanzu nan, ya tsaya a bayan liman, sai alwalan liman ta warware, sai jawo dan yawa mutane limanci. Su mutanen da suke nan gurin su saura raka a daidai, kuma yanzu ya shigo, ya halatta ya shiga ko bai halatta ya shiga ba? Suka ce ya halatta ya shiga. To idan an kammala, idan ya za a yi kenan? Suka ce idan an kare adadin rakawoyin waɗannan, su sai su dakatar, su zauna su jira shi kuma ya ƙara so sauran, sannan ya sallama, sannan su yi sallama. Yanzu a nan gurin wannan mutumin da aka jawo shi ya limanci, waye shi? Masbuki ne. Masbuki ne. Kuma zuwa malikiyan ta ka faɗi haka. Ko mai Allah ya ce lokacin da masbuki ya tashi yana cika abin da ke kansa, fa huwa kal musalli wahdahu. To mai sallah shi kadai ko ana bin sa ko ba bin sa? Kenan. Mas'aloli ne sai ga suna shiga juna wani lokaci, sai ka samu kamar ba abin nan ba. Ala kulli hal, hadisi na gaba, wani Abi Hurairah radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam qala: idza amma ahadukum an-nas falyukhaffif, fa inna fihim as-saghira wal-kabir wad-da'ifa wa dhal haja, fa idza salla wahdahu falyusalli kayfa sha'a. Wannan hadisi an karbo daga Abu Hurairah, Allah ya kare da a gare shi. Yace annan nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, annabi sallallahu alaihi wa sallam Allah tabbata gare shi ya ce: idza amma ahadukum an-nas falyukhaffif, idan ɗayanku zai wa mutane limancin sallah, falyukhaffif, ya sauƙaƙa musu, fa inna fihim as-saghir, domin a cikin mutane ɗin nan akwai yaro, wal kabir, akwai kuma babba dattijo wanda ba zai iya jurewa tsayawa da yawa ba, wa da'if, akwai mai rauni kamar mara lafiya, wa zal hajati, akwai ma'abucin buƙata kamar ya bar kantinsa a buɗe bai rufe ba. Fa idza salla wahdahu, Amma idan mutum yayi sallah ko shi kadai, fal yusalli kaifa sha, to wannan zai iya tsawaitawa iya yadda ya ga dama, ba za a iya masa iyaka ba. Shine suka ce me ake nufi da iya yadda ya ga dama? Ma'ana idan da a ce zai kabbara tala asar bai karasa ba har sai da rana ta faɗi, duk sallar su ta yi. Dan annabi ya ce fal yusalli kaifa sha'a, iya yadda ya ga dama, ya tsawaita ko suratul baqara zai ja ya ja, ba shi kadai ke ba. Matukar dai ya faru sallah a cikin lokacinta, ko da bai karasa ba sai da lokacin ya fita dai sallar su dai baka da dama ka ce ba ta yi ba. An bayyana ko? Tunda dukkan mu mun yadda bisa cewa idan rana ta kusa faɗuwa saura gwargwadon raka ɗaya rana ta faɗi, mai barci ya farka daga barci ko mahaukaci ya warke, akwai la'asar a kan shi ko babu? To kaga zai tashi ya la'asar kenan. Dama mai barci ko da lokaci ya wuce zai rama, amma mukaddara cewa mahaukaci ko matar da jinin al'ada yanke mata, kaga akwai la'asar a kansu kenan. To tunda akwai la'asar a kansu, wannan ya nuna zaka yi raka'a ɗaya kenan a cikin lokaci, saura uku fa bayan lokaci ya wuce. Sallah ta yi kuma ko ba ta yi ba? Ta yi. Ko da sauran sun biyo bayan lokaci ya fita, matuƙar ka samu yin takbiratul ihram da wata kabba da kabbara da raka'an farko a cikin abin da ya shafi a cikin lokaci, to sauran ko da lokaci ya wuce. Dan annabi ya ce fa salli kaifa sha a nan gurin. To waɗansu suka ce a akwai hadisin Muslim da annabi ke cewa ana ƙirga mutum a matsayin mai jinkiri ne cikin sallah idan ya ƙyale sallah bai yi ta ba har lokacin wata ya shiga. An gane ku? Idan ya ƙyale sallah har lokacin wata ya shiga. Sai suka ce to a nan gurin kenan ko da ka faru la'asar da ƙarfe 4 ka ce Allahu akbar, ka zo kai dogon karatu za ka karanta wajen izu 20 a cikin la'asar dan kai kadai kake yi, dan kaji annabi ya ce fa salli kaifa sha, sai kuma baka yi ba har rana ta faɗi, sannan ka shigo raka'a ta uku ko ta huɗu, yanzu rana ta faɗi lokacin magariba ya shigo kenan. To a nan za a rubuta ka cikin masu jinkirta sallah? Dan annabi ya ce innamat tafriqu ala man taraka salata hatta kharaja waqtuha ko hatta dakhala waqtul akhir aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Wato ana ƙirga mutum mai jinkiri ko mai sakaci yayin da ya kasance bai kammala sallah ba har lokacin wata ya sake shigowa. Yanzu lokacin magariba ya shigo baka kammala la'asar ba. To kaga idan muka bar ra'ayin wancan masu cewa ka tsawaita duk yadda ka so kuma gashi har lokacin magariba zai shigo, to zaka ci karo da hadisin Muslim kenan, shi kuma da ya ce kar ka bari har lokacin mutum shigo baka riga ka kammala wancan ba. To da haka dai abin da malamai suke cewa ya tsawaita iyakacin yadda ya so, matuƙar hakan ba zai bayu ba zuwa ga ya shiga lokacin wata sallar. Ana nufin ya tsawaita iyakacin lokacin da ya so a cikin ta ita wannan sallar da aka wajabta masa, matuƙar yana yi shi kadai to zai iya tsawaitawa. Kuma da aka ce liman ya khaffafa wa mutane, shi wannan takhfif amru ne wanda yake nisbi, da malamai suke kira nisbi, ma'ana wani abu ne da ya iya sha bamban daga wani zuwa wani. Kila wani ya zo ce shi sauƙaƙawa a wajensa shine ya karanta qul huwallahu ahad da inna a'tayna a cikin rakawoyi guda biyu, Fatiha da inna a'tayna, ta biyu Fatiha da qul huwallahu ahad, yana ganin wannan shine sauƙaƙawa. Wani kuma ya iya zuwa ya zo ce shi sauƙaƙawa a wajensa shine ya karanta wa shamsi wa duhaha da wal layli idza yaghsha. Kaga tabbas waɗannan surori guda biyu sun wancan guda biyun farko din. Wani ya iya zuwa kuma zo ce a ni zan karanta wa tur kitabun mastur da iqtarabat as-sa'atu wa shaqqa al-qamar, kaga waɗannan guda biyun kuma sun fi waɗancan guda biyu na biyu din. To yaya za a yi kenan? Shine malamai suka ce abin da ake buƙata sauƙaƙa sallah, ka koma zuwa ga hadisan annabi. Tabbas annabi shine shugaban dukkan limaman duniya gaba ɗaya, wa khairul huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kuma lalle shi yana sauƙaƙawa. To me annabi ya fahimta a matsayin sauƙaƙawa cikin karatu, to sai ka ɗauki wannan a matsayin shine sauƙaƙawa cikin karatu. Yanzu kaga a can annabi ya buga misali ya ce ka kamar ka karanta wa shamsu wa duhaha, sabbi isma rabbikal a'la, iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, wal layli idza yaghsha, da annabi ya ƙirga su wajen me sauƙaƙawa. A aikatansa sallallahu alaihi wa sallam, sallan magariba ya taba karanta suratul a'raf a ciki, kuma dai na ƙirga wajen ya sauƙaƙa. A sallan magariba kuma ya taba karanta wa turu kitabin mastur fi raqqin manshur wal baitul ma'mur, kuma duk wannan ya ƙirga a matsayin ya sauƙaƙa sallallahu alaihi wa sallam. Da aka sauƙaƙawa ɗin nan ma'auninta shine wato mai annabi ya aikata ko mafi rinjayen abin da annabi ya aikata sallallahu alaihi wa sallam. Dan kada wani ya ɗauki wannan hadisi na sauƙaƙawa a cikin harkar sallah lokacin limanci kuma ya mayar da sallah din kamar wasa, a ce kawai kul huwallahu ahad inna a'tayna dangana an kammala ita ma a gurguje ba natsuwa.
Wani ma kuma kila kawai ya karanta aya ɗaya. Akwai matan da suke ta a karanta mudahammatan, shine Sheikh Abdul Hamid Kishk ce ai kun ja doguwar kalma da kuka ce mudahammatan, domin mudahammatan tasniya ne, da ku kawo mufrad mana ku huta. Musanna ne, da ku kawo mufrad mana sai ku huta, ku ce mudahammatu. Amma tun da ka ce tan ka kawo alif da lam, to ai ya zama alif da nun fi akhirih ya zanto menene musanna ne ke. Yace in dai ragwanci kuke so ku yi wannan mana ku huta. Saboda haka dai sauƙaƙawa shine sai mutum ya ɗauki ma'auni na aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan duk yana cikin ladubba na limancin jam'i, na limancin sallah.
Allah ya ta mala.
Na'am, wa alaikum.
Amma na can wanda yake a karanta wato ha da sauran su nan umarni ne a yake.
Ba ga misali, ba da misali ne ke
Yake karanta misalin kaza, karanta misalin.
yau.
Tunan na ganin wannan ai ya fi ƙarfi da kan abin da ya aikata.
A ba za a ce ya fi ƙarfi sama da abin da ya aikata ba, domin ya ambaci wannan surorin ne a matsayin bayar da misali. Kuma shi ma waɗancan da ya aikata waɗanda aka garin kamar sun yi tsawo su tsoro da za mu tsoro ba wai ya dimance su ba ne ba. Wani lokaci yakan yi waɗanda ba su kai su tsawo ba, wani lokaci ya wanda suka fi su tsawo. Amma dai abin da za mu ɗauka lalle annabi sauƙaƙawa ya ba tsanantawa ya ba. Ba haka ba ne ba? To tunda ko sauƙaƙawa ne ba tsanantawa ba, a ce ma'aunin sauƙaƙawar shine sai mu koma kan hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan mutum ya karanta waɗannan su sabbi isma rabbikal ala wal layli idza yaghsha ikra bismi rabbikal ladzi khalaq, ƙwarai da gaskiya sauƙaƙa. Musamman ko mutum zai karatu a natsayi cikin kwanciyar rai ba wai a guje ba, wannan duk ya sauƙaƙa. Wa an Amr ibn Salama, Amr ibn Salima, wato zaka yi wa lamun kasra kenan. Wannan Salama Salama ya zo cikin hadisi a matsayin sunayen mutane da dama cikin sahabbai, ka kamar abin nan akwai cikin matan annabi akwai da ake kira Ummu Salama. To duk inda Salama ɗin nan ya zo zaka yi fataha ne ga sinin da lamun Salama, sai a wurare guda biyu, shine wannan Amr ibn Salima da kuma kabilar Banu Salima, su lamun din su kasra ake masa. Amma banda wannan duk inda kaga sunan Salama to da fataha ne bi fatihi sin wallah. Wa an Amr ibn Salima qala qala abi ji'tukum min indi an-nabi sallallahu alaihi wa sallam haqqan فقال إذا حضرت الصلاة فليؤذن أحدكم وليؤمكم أكثركم قرآنا. قال فنظروا فلم يكن أحد أكثر مني قرآنا فقدموني وأنا ابن 6 أو 7 سنين. رواه البخاري وأبو داود والنسائي. An karɓo hadisi daga Amr ibn Salima. Qala ya ce qala abi, mahaifina ya ce jitukum min indin nabi sallallahu alaihi wa sallam haqqa, ya ce tabbas na zo muku yanzu ɗin nan daga wurin annabi sallallahu alaihi wa sallam. Abin da zan faɗa muku abu ne wanda ni na zama gadau a kansa ba wai jiyau ba, daga wajen annabi nake haƙƙan tabbas. Faqala annabi ya ce idza hadarati salatu falyu'azzin ahadukum, idan lokacin sallah yayi ɗayanku yayi kiran sallah. Wal ya ummakum aktsarukum qur'ana, wanda zai muku limanci wanda ya fi ku yawan harda cikin alqur'ani. Ma'ana idan an samu mai hardan qur'ani gaba ɗaya shi ya fi cancanta ya zama liman sama da wanda ba ya da cikakkiyar hadda ta qur'ani. Idan an samu mai harda ta izu 50 shi ya fi cancanta sama da mai 40. Idan an samu mai 40 shi ya fi cancanta sama, ma'ana wanda zai muku limanci kuma mu ya zanto a cikin ku shi ya fi ku yawan haddan qur'ani. Inda a ce dukkan ku gaba ɗaya wato ba ku da hadda da yawa, dan izu 10 ku shine hafizin ku, sai zanto shi wanda ya haddace izu 10 shine wanda ya fi ku, to sai ya karanta sai ya zanto shine liman. Wali ummakum aktsarukum qur'ana. Qala Amr ibn Salima ya ce fa nazaru fa lam yakun ahadun aktsara minni qur'ana, sai yan kabila ta suka bincika ba su ga wani wanda ya fi ni hadda na alqur'ani ba. Fa qaddamu ne sai gabatar da ni a matsayin liman. Wa ana ibn 60, a lokacin ina dan shekara 6 aw 7 sinina ko dan shekara 7. Rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito, wa Abu Dawud wa Nasa'i, da Abu Dawud da Imam an-Nasa'i. Ibn Hajar ya kawo wannan kan cewa ashe dai babbar siffa da ake buƙata wajen haddan Qur'ani shi wajen limanci shine mai haddan Qur'ani, ba wai shekaru ba.
Ko da yaro ne dan shekara 7 ko dan shekara 6 ya zanto hafizi ko ya haddace abu sama da sauran mamu, to shi ya fi cancanta ya zanto limamin mutane. Akan wannan Imamu Shafi'i ya tafi, Muhammad ibn Idris Shafi'i ya ce wannan hadisi tun da ya inganta shine abin da za mu yi aiki da shi a mazhabar mu. Wannan hadisi ya tsara haka tsawo, amma Ibn Hajar ya taƙaice shi. Zan so in karanto mana shi da tsawon sa, kila mu sake samun waɗansu fa'idoji ƙarƙashin sa. An Amr ibn Salima qala kunna bima'in mamarrin nasi yamurru bina ar-rukban nas'aluhum malin nas. Amr ibn Salima yake cewa mun kasance muna zaune a dab da wani ruwa, ko ruwan kogi ko wata rijiya, wanda Larabawa a lokacin Sahara sukan yi yawo ne har su ga ina ne za su samu matsuguni inda yake dab da ruwa, saboda kasancewa ana ƙarancin ruwa a ƙasar su. Yace mun kasance muna zaune garinmu ko ƙauyenmu da muke zaune dab da wata rijiya mamarrin nas, kuma hanya ce ta wucewar mutane musamman fataki daga Makka ko daga Madina ko daga ina ne, hanya ce ta wucewar fataki. Saboda kuma wurin da muke akwai ruwa zai zanto kenan wuri ne kuma na yada zango. Yamurru binar rukuban, karauka suka wuce ta wajenmu, ma'ana mahaya dawaki ko raƙuma masu ɗauke da kayan haja ta kasuwanci. Nas'aluhum malin nas lin nas, mu ko muna tambaye su wai ya labarin duniya take cikin, ya labarin mutane a Makka, ya labarin mutane a Madina, wani harkokin siyasa, tattalin arziki, kullum muna tambaya tunda lokacin ba kafofin watsa labarai na jin labari sai abin da wato fatake suke yawo da shi a bakuna. Fa yaquluna, sai su rinka ce wato sai ko muna tambaye su ma hazar rajul, menene labarin wani mutum da muka ji labarin ya kunno kai a Makka yana cewa shi annabi ne. Fa yaquluna, sai su ba mu amsa da cewa yaz'umu anna Allah arsalahu awha ilayhi awha ilayhi kaza. Ce to wani mutum ne da ya fito yana riya cewa wai Allah ya aiko shi, Allah ya yi masa wahayin kaza, ya yi masa wahayin kaza. Yace to abin da yake cewa an masa wahayin kaza, an masa wahayin kaza, suna faɗa ɗin nan ai ayoyi ne na Alqur'ani. Wai ya ce an masa wahayi an ce wa shamsu wa duhaha, ko ya ce an masa wahayi an ce ya ayyuhal mudaththir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir, ko ya ce an masa wahayi wa anzir ashirataka al-aqrabin wa khfid janahaka liman ittaba'aka min al-mu'minin, ko ya ce an masa wahayi wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Yace ahfazu zalikal kalam, ni ina yaro lokacin sai nake haddace wannan abin da suke faɗa a matsayin ba da labari. Wai ya ce an masa wahayin kaza su jawo wata aya, ya ce an masa wahayin kaza su jawo wata sura. Yace ahfazu zalikal kalam, ni ko sai nake ta haddace wannan abin da suke faɗa ina yaro. Fatake ne sun bi ta garin mu. Fa ka annama yaghra fi sadri, kai ka ce an manne shi ne a cikin zuciyata da wani abu mai danko kamar gam, tun da ya shiga zuciyata ban manta da shi ba abin da duk suke faɗa ɗin nan. Wa kanat al-arabu talawwamu bi islamihim al-fataha, Larabawa kuma duk suna jira su ga menene zai faru ne. Suna idan an ce ku shiga musulunci, su suna jiran musuluncin su cewa ba za su yi ba sai in annabi ya ci nasara kan mutanen Makka. Fa yaquluna, suna cewa utrukuhu wa qawmuhu, rabu da shi da mutanensa mutanen Makka. Fa in zahara fa innahu in zahara alaihim fa huwa nabiyyun sadiq, in dai har ya ci nasara a kansu to lalle annabi ne na gaske. In ko har bai ci nasara a kansu ba to bai cancanci ba ne ya imani da shi. In annabi ne Allah ba zai ƙyale shi ba sai ya taimake shi. Matukar ko Allah ya taimake shi har ya ci nasara akan mutanen Makka, to wannan ya zama hujja kan cewa shi annabi ne. Duk Larabawa haka suka ta yada wannan a tsakanin su, suna mitin da juna. Kowace kabila ta ji labarin ce ku ƙyale shi da mutanen Makka kawai, in dai ya ci nasara akan su zo mu je mu baya a mu shiga musulunci. In ko bai ci nasara akan su ba to ba annabi ba ne ba. Falamma kanat waqa'atul fath badara kullu qaumin bi Islami, ya ce yayin da aka buɗe Makka sai kowane mutane suka rinka yin gaggawa suna zuwa suna musulunta gaban annabi. Shine yadkhuluna fi dinillahi afwajan din kenan. Wa badara abi qaumi bi islamihim, ya ce mahaifina da mutane na duk sai suka gaggawa suka je suka gabata gaban annabi suka musulunta. Falamma qadima, yayin da mahaifina ya zo dawowa, tunda shine jagoran mutanen can kabilar mu da suka je wurin annabi, qala sai ce ji'tukum wallahi min indin nabiyyi haqqan, ya ce tabbas na zo muku da wurin annabi, annabin gaske. Fa qala, ga abin da annabi ya ce, sallu salata kaza fi hini kaza wa salata kaza fi hini kaza, Yace sallar kaza ku yi ta in lokaci kaza yayi, sallar kaza in lokaci kaza yayi. Fa idza hadarat as-salah, idan kuma lokacin sallah din yayi, idan sallah ta halarto, falyu'azzin ahadukum, ɗayan ku sai ya kiran sallah, wal ya'ummakum aktharukum qur'ana, wanda zai muku limanci shine wanda ya fi ku haddan alqur'ani. Fa nazaru falam yakun ahadun akthara minni qur'ana, sai suka bincika cewa to waye haddan qur'ani cikin wannan kabila gaba ɗaya a ƙauyen nan, karkarar nan, waye ya fi kowa haddace wani abu? Suka bincika, ba wanda ya fi ni haddace wani abu. Faqaddamuni baina aidi, li ya ce lima kuntu atalaqqa min rukuban, saboda zaman na kasance ina ta haddan qur'ani daga wajen fataki, in sun faɗa abu in ji in riƙe. Faqaddamuni baina aidihim, sai suka gabatar da ni a gaban su in ci gaba da limanci. Wa ana ibn sittin aw sab'i sinina, a lokacin ina dan shekara 6 ko 7. Wa kanat alayya burdatun, a lokacin ina da wata riga haka doguwa, burda ita ce riga doguwa haka, amma ta tsagale masa. Kuntu idza sajadtu taqallasat, yawanci idan na yi sujada taqallasat sai ta tattare, an gane ko. Fa qalat imra'atun min al-hayy, sai wata baiwar Allah cikin wannan kabila ta mu tace, ala tughattuna an nastaqari'ikum, shin ba za ku rufe ba za ku suturce mana du'a limamin ku ba idan ya sallace abin da kansa bayan sai fito? Fashtarau faqata'u li qamisan, sai suka je suka sayo min riga. Fama farihtu bi shay'in farahi bi zalika al-qamis, ban taɓa yin farin ciki da wani abu da na samu ba sama da farin ciki na da wannan riga da aka bani. Rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito mana wannan hadisi. Wannan na nuna halaccin yin limancin yaro ƙarami, akan haka Imam Shafi'i ya tafi. An gane ko? Imam Ahmad bin Hanbal ne ko Imam Ahmad ne wanda suke ganin cewa a'a, Imam Ahmad bin Hanbal yana ganin cewa akwai karhanci a ciki, haka Imam Malik ibn Anas yana ganin akwai karhanci a ciki. Waɗansu malaman kuma suka ce a cikin sallan farilla ne akwai karhanci, amma nafila ba karhanci. To da nafila da farilla kowace ba sallah bace ba. Nafila annabi ya faɗi hikimarta. Menene kaɗan daga cikin hikimomin sallar nafila? In ka samu tangarɗa a farilla za a ɗauko ne cikin nafila a cika maka. To idan aka ce ita kanta wannan za a yi ciko da ita, in ba ta da kyau kuma ya za a yi kenan? Za ta yi a ciko. Daga nan za ka gane kuskuren mutanen da idan sun zo sallan farilla sai a yi anasai, in an zo nafila kuma a yi a gurguje. In me kenan kai? Kowace sallah ce alaƙa ce tsakaninka da Ubangijinka, kowace ana buƙatar ka kyautata ta. An fahimta ku? Me kace? Wa alaikum salam.
Malam, kamar wasu masallatai da
Eh.
galibi ba a barin su da shiga cikin mutane, akan keɓance su can bayan masallaci. Su kuma wannan za su
Ba su da dalili ko ɗaya cewa a kori yara daga masallaci ko yara kar su shiga sahu, a sa su can waje su yi sahu, ba dalili akai ko ɗaya. Za mu zo kan hadisan nan gaba kaɗan. Ya haƙuri, za ka gansu insha Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Shi wancan akwai wani kalila ne suka dogara cewa shi limancin yaro ɗin nan da karanta cikin sa.
Sun ce yaro ne shi ba baligi ba ne, dan ba ta zama wajibi a kansa ba. Sauran mutane kuma duk sallah wajibi ce a kansu, shi nafila yake, dan haka ba zai masa sallah ba. Haka suka ce kawai. Amma dai wannan mun karanta tun baya dai, babban dalili shine limancin yaro ya halatta. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wato wannan yana nuna cewa matuƙar an ga cewa tufafin liman sun ɗan tozarta, wato yana da kyau ke.
Ban ji ba.
Matuƙar tufafin liman sun ɗan tozarta, wato yana da kyau kenan mamu su ƙoƙarin shiga a limamin su.
Eh. Tare da gaske, matuƙar liman ya riga ya ji jiki tufafinsa sun tozalta, ya kamata ma su taimaka masa. Imam Malik ibn Anas ya ce ba na so in ga ɗalibin ilimi ko malami mai karantar da addini cikin shiga mara kyau. Yace gare ya shiga mai kyau dan kar a raina shi, dan raina shi raina abin da yake ɗauke da shi ne na Qur'ani da hadisi. Amma sai mutane su ɗauka zuhudu ne, kai malami ne kar ka sa kaza kar ka da sauransu. Wato mutane ba sa adalci, wai shi malami kar ya more, kowa ya more amma banda malami, shi na shi na can. Amma in an zo roƙon aljanna su ma duk kuma suna roƙa fa. Wannan ba adala ba ce ba. Ai ya kamata mutane idan limamin mu ko na juma'a ko na kamsu salawat mu ga ya tozalta, mu ya kamata mu ga ya za mu mu gyara rayuwarsa, tufafinsa, abincinsa, abin hawansa in bai da shi. Duk wannan aiki ne na mutane. Inda akwai baitul malin musulunci da duk daga wannan za a ɗauka a biya limamai, a biya hatta ladanai.
Daga cikin baitul malin musulunci za a ɗauka a musu dukkan hidimar da ta shafi rayuwarsu. Abubakar Siddiq kafin a naɗa shi abin nan ai da ɗan kasuwa ne gagarumi. Lokacin da aka zo aka yi masa mubaya'a ya ce wa mutane to kun san cewa ko da kafin ku naɗa ni shugaba ni ɗan kasuwa ne, ko ban gajiya ba wajen ciyar da gidana da bukatun gidana ko, to yanzu na zama ni ne shugaban ku, ba damar tafiya kasuwa, dole in tsaya in gudanar da gwamnatin musulunci, limanci, alƙalanci, jagorancin mutane jihadi. Suka ce eh, ya ce to dole abincin gidana da na iyalina da na komai daga baitul mal za mu ci. Sahabbai duk suka yi ijma'i akan wannan. Saboda haka yana da kyau mutum ya kyautata wa jama'a, su kyautata wa limamin su ko na juma'a ko na kamsu salawat. Kar a ƙyale a gara wasu ta shiga cikin halin kakanikai ko abincinsa ko suturarsa, domin a gaishe cikin kamala, wato kwarjinin musuluncin ne kara abin nan ne. Dan yanzu idan aka zo ka samu masallacin juma'a da mutum 5,000 ko 10,000, a cikin wane ne shugaba a cikin dukkan mutanen nan? Ko shugaban kasa ya zo a lokacin ba shine shugaba ba, ko gwamnan jiha ya zo zai limancin juma'a a lokacin waye shugaba? Liman. Ba za ku yi ruku'i ba har sai yayi, ba za ku yi sujada ba har sai yayi. Inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi. To wanda ya limance ka cikin mafi girman rukuni daga cikin rukunin musulunci bayan kalmar shahada, mafi girman rukuni shine sallah, a cikin shi cancanta ya zama shugaba kenan. To a ya kamata kenan a gan shi cikin wani hali na kamala, dan waɗanda ba a musuluncin suke ba kar su gan shi a wulakanta su rinka jin tsoron musulunci, cewa yo kun ga wannan fa shugaba ne a ciki, ga yadda ya jigata, balantana kai da ka shiga yau. Akwai wani mutum da zai musulunta a Abuja, sai ya ce wa musulmi shi wallahi ya yarda da musulunci 100%, amma abin da yake roƙon su dan Allah shi dai ba zai bara ba. Kaga shi ya ɗauka bara ma addini ce, ya ɗauka ka'idar addini shine ayi bara. Yace dan Allah shi a duk ayyukan musulunci kowanne zai yi, amma dan Allah kare ya bara. Kaga hoton da musulmai ke bayarwa shi ke sa ma a nuna musuluncin kamar wani kaskantaccen abu ne. Mu bai san ba bara din a tsarin musulunci babu ita. A tsarin musulunci wannan bara allazi wahidin Allah ba ku mu samu ɗin nan ba a ciki. Allah ka ba mu, Allah ya baku ya ba mu, ba Allah ya baku mu samu ba ne ba, ya baku ya ba mu ne gaba ɗaya. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban. Ai daga ji akwai karaya, Allah ya baku mu samu, wato kai ba zai baka ba sai dai ba wancan kai ka samu. Na'am.
Malam, ina neman ƙarin bayani ne dangane da wannan su ba su irin wannan ƙanana ƙanana. Za ka karanta misali kamar hadisi cikin ƙaramin littafi haka.
Eh.
To idan ka koma cikin babban littafi da ke ga abin cikakke, wasu abubuwan ma muhimmai shi ne ƙaramin littafin bai kawo ba.
Eh.
Da ka kan ɗauka kamar hadisi haka aka rage son don littafin ya zama ya taƙaita. To sai in ga kamar wani ruwaya ɗin da abubuwan cikakke ne ga sosai, amma a ƙanana ƙanana haka ba su kawowa.
Eh.
Shi ne ban sani ba ko akwai wata hikima da yake sawa irin wannan ko kuma ya.
Hikimar malamai da suke gajarce hadisi in ya zanto dogo, farko salon su ma kawai na wallafa littafin. Kaga Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani babban malamin hadisi ne. Sheikh Nasiruddin Albani yake cewa tun daga kanshi da ya mutu a karni nawa, a shekara ta 852 da Ibn Hajar ya mutu, ya ce har ya zuwa yau ajzatin nisa'u an yalidna mislahu. Mata sun yi taron dangi sun kasa haihuwar kwatankwacin sa har yau a duniyar ilimin hadisi. To amma salon wallafar da ya bi a nan gurin shine salo ne da takaita hadisi, shi yasa ko sanadin baya kawowa, sai kawo sahabin ƙarshe kawai ana Abi Hurairah, amma kafin Abu Hurairah ba akwai wani da wani da wani ba, amma bai shafe su saboda littafi ne da aka yi saboda masu matakin ilimi na farko, yan firamare cikin ilimin hadisi. To idan an zo hadisin sai a takaita daidai abin da ya shafi wannan babin da ake magana a kai. Yanzu a nan gurin ya kawo hadisin da manufar ya nuna mana halaccin limancin yaro, tunda ana magana akan sallan jam'i da kuma limanci. A sai aka kawo hadisin da ke ɗauke da yaro dan shekara 6 ko 7 yayi limanci. A nan abin da kawai yake so mu fahimta kenan, dan ya shafi wannan ba, wannan shi kadai ne abin da ya shafi babu. Ko in ma akwai waɗansu ababai cikin hadisin da suka shafi babin, to wannan wurin ya fi su fitowa fili cewa shi ke da alaka da babu. Shi yasa sai su takaita akai, ba wai dan hadisin ya zama haka ba.
To kuma na biyu malam, kamar misali a cikin Bukhari za ka hadisi guda ɗaya an kawo shi a babi daban-daban.
Eh. Eh.
Shi kuma ya ne abin yake?
Wannan Imam Bukhari yakan ɗauki hadisi ɗaya ya kawo shi a babi bakwai, wanda ke nuna fikihun Imam Bukhari din kenan. Dan abin da Imam Bukhari ke, kaga mutane da dama suka ɗauki Bukhari a matsayin littafin hadisi kadai. Ba littafin hadisi kadai ba ne, littafi ne na fikihu. Menene fikihun? Zai ce babu kaza ya kulla babi.
Sai kuma ya kawo hadisi a ƙasa. Tunda ya ce wannan babi kaza ne, yayi da'awa kan cewa wannan babi zai koyar da kai kaza. Yanzu wannan shine fiqhun. Abin da ya kawo daga ƙasa kuma istidlal ne, kafa hujja ne. Abin nan da nace ya halatta ai ko bai halatta ai ba, saboda faɗin annabi kaza, sai ya kawo hadisin daga ƙasa. Kaga wannan shine fiqhun kenan. To abin da yasa Imam Bukhari ke raba babi ɗaya a hadisi ɗaya ya tashi wajen babi uku ko huɗu ko biyar ko ma bakwai, wannan duk faɗin fikihunsa ne. A can gurin ya sashi a wancan babin saboda wani ɓangare da hadisin yana da alaka da wannan babin. A can kuma ya sa shi saboda wani ɓangare da hadisin yana da alaka da wannan. A can ya sa. Yanzu wannan hadisin da muka ɗauke shi na Amr ibn Salma, ɗauki wannan idza hadaratis salatu falyu'azzin ahadukum wal ya'ummakum aktharukum qur'an, ya kawo shi a babul limanci da sallan jam'i. Idan ya ɗauki wannan hadisin ya sa shi a cikin babin kiran sallah, zai shiga ko ba zai shiga ba? Dan ya ce me? Falyu'azzin ahadukum. Idan ka kawo cikin babun fil azani, hadisin zai shiga. Kamar da idan ka ce babun fi salatil jama'ati, hadisin zai shiga. Idan ka ce kuma babun fi imamati sabiyyi allazi lam yablugh al ulama, babin da yake magana kan limancin yaron da bai balaga ba, hadisin zai shiga. Ba zai shiga ba? Zai shiga. Haka idan ka zo ka ce babun fi azanil sabiyyi allazi lam yablugh al ulama, babin da yake magana kan kiran sallan yaro wanda bai balaga ba, zai shiga ko ba zai shiga ba? Idan aka tambaye ka me hujja, sai ka ce tun da yaro ƙarami yayi limanci, to ko ballantana ma kiran sallah, ai mun babu aula. Ko kuma ka ce ai ya ce falyu'azzin ahadukum, ɗayanku yi kiran sallah. Wannan ɗayan mu din an ce sai ya zama baligi, an ce sai yana da alwala, an ce sai ya kalli gabas, duk ba ce wannan ba. Falyu'azzin ahadukum, duk babin da ka sa shi zai shiga. Kun fahimta da kyau? Na.
Malam, ne ke faruwa wani lokaci za ga Bukhari ya yi babu ko ba hadisi da ya wuce.
Idan Bukhari ya babi kuma bai kawo hadisi ba sai ya wuce, abin da yake nufi akwai hadisin, sai dai bai cika sharaɗin ya kawo shi nan ba, saboda littafinsa Aljami'u Sahihul Musnad min ahadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa sunanihi wa ayyamihi, ko wani abu dan shine sunan littafin, Aljami'u Sahihul Musnad min ahadith ko min aqwali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa sunanihi wa ayyamihi. To ya bi salon wallafa sabanin sauran littattafansa. Hadisin da duk zai kawo annan ya ginda ya sharadi sai in ya cika sharuɗa guda biyu. Kowane rawi da ya ji hadisin daga wajen malaminsa, farko ya kasance cewa sun yi zamani, na biyu ya tabbata a tarihance wani ya taɓa yin karatu wajen wani, sannan ya sa wannan hadisin. Duk hadisin da bai kawo wannan sharadin ba, ko sahihi ne, ba zai sa shi cikin sa ba. To ya san akwai waɗansu hadisan dubbai waɗanda suna da goyon bayan wannan abin da ya na babi, amma ba su cika sharaɗin sauran hadisan da ke cikin Sahih Bukhari ba, don haka sai ya ƙyale su ya shiru. Wannan ishara yake maka koma Abu Dawud ko shi waɗansu littattafan da su kaga hadisin, amma a nan dai ba zai kawo su ba. Wannan duk fiqhun Imam Bukhari kenan. Shi yasa suke ce masa Amirul Mu'minin fil hadith, sarkin mu'minai a duniyar hadisi. Na'am.
Game da kiran sallah ɗin nan.
Eh.
Shin kan shari'a musulunci bai ajiye da ake kiran sallah ba ne da yin za a yi da kuma ko?
Mun karanta yadda ake a baya ai. Mun karanta babin kiran sallah da yadda ake yi da yadda ya kamata da siffofin da ya kamata mai kiran sallah ya kasance ya cika. Ya zanto yana da murya, ya zanto yana da babban sauti don saboda jiyar da mutane, kuma ya zanto ya koyi kiran sallah, ba haka idan ana yi ba shi ma ya ci gaba da yi. Kaga yanzu akan samu kurakurai da dama a cikin kiran sallah idan mutum na saurara. To wannan abin da yake faruwa shine sakacin mu wajen koyar da kiran sallah din. Ya kamata malamai da suke karantarwa ko a zaure ko a makarantu, kiran sallan nan su rinka rubuta lafazinsa kuma suna koyawa wanda zai yi. Idan aka ce ga mutane guda biyu ko uku suna kiran sallah a masallaci, to sai a duba a cikin su a ga wane ne yafi sauti mai kyau kuma yafi daga murya, sannan gaba ɗaya sai a ba su darasi. Darasin bai kwana biyu kwana uku sun iya kiran sallah. Kaga akwai kurakurai da zaka yi ta je wajen masu kiran sallah kamar su ashhadu an la ilaha illallah, misali ashhadu a maimakon ashhadu ashhadu sai ce ashhadu. Yayin da mutum ce ashhadu, tambaya yake, shin zan shaida kuwa ba abin bauta sai Allah? Shin zan shaida kuwa annabi Muhammad Manzon Allah ne? Amma da yake ashhadu, lalle ina shaidawa, tabbas ina shaidawa. Haka kuma wajen Allahu akbar akbar, sai waɗansu sai akbar, Idan ka ce akbar, kaga ganguna kenan fa. Wanda wadan suka ce idan mutum ya itikadin ma'anar, kaga mummunan ma'ana ce, ka ce Allahu ya zanto mubtada, akbar shine khabar ɗinsa, wanda akbar ganguna na bugawa. Kaga jan wannan ba'un din sai haifar da wata mummunan ma'ana. An fahimta ko? Ha kuma wadan zai ce Allahu akbar, Allahu akbar, to kaga shi ma wannan abin nan ne. Matukar ba za ka tsaya kai numfashi ba, sai dai ka haɗe Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, Muhammadar Rasulullah. Waɗansu kaga daddawa sai ce wai sai ka ce Muhammadun Rasulullah, wai dan saboda shi zo cikin Qur'ani Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu. Dan jahilci wannan lafazin kiran sallah daban da abin da yake kuma Qur'ani. Tun daga anna ta zo, anna harfu tawkidin ne wa nasbin, duk sunan da yake bayan ta dole zan to manso. Anna Muhammadar Rasulu, kaga dole rasulu zaka ce ba rasula ba. Dai idan ka ce anna Muhammadar Rasulullah, ma'ana kuma ta lalace. To waɗannan al'amura duk su ya kamata wato masu kiran sallah su kula, ko malamai da suke karantarwa su kula, in sun ji ana wannan kuskure su rinka gyarawa. Ku yi haƙuri mu ci gaba kar mu koma tambaya. Wa an ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يؤم القوم أقرأهم لكتاب الله تعالى، فإن كانوا في القراءة سواء فأعلمهم بالسنة، فإن كانوا في السنة سواء فأقدمهم هجرة، فإن كانوا في الهجرة سواء فأقدمهم سلما، وفي رواية سنا. ولا يؤمن الرجل الرجل في سلطانه ولا يقعد في بيته على تكريمته إلا بإذن. To wanda ya riga wani hijira daga cikin su shi kamata ya limanci. Fa in kanu fil hijrati sawa'a, in sun yi daidai wajen hijira, shekara ɗaya suka yi hijira lokaci guda, fa aqdamuhum silma, to wanda ya riga wani karɓan musulunci shi zai limanci. Wa fi riwayatin, a wata riwaya ce, fa aqdamuhum sinna, wanda ya fi wani yawan shekaru shi zai limanci. In sun yi daidai kan waɗancan al'amura. Wato kaga farkon abin da ake lura da shi shine karatun Alqur'ani. In sun yi kunnen doki a nan, to kuwa kuma wani ko wani sanin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. In sun yi daidai a nan, wa ya riga wani yin hijira? In sun yi daidai a nan, wa ya riga wani shiga musulunci, ko wa ya riga wani yawan shekaru? Suka ce shi yawan shekaru inda falalarsa take shine Annabi ya ce khairun nas man tala umruhu wa hasuna amalu. Mafi alkhairin mutane shine wanda rayuwarsa ta yi tsawo kuma aikinsa yayi kyau. To kaga yafi wanda rayuwarsa ta zanto kaɗan, ko da yana da kyakkyawan aiki amma rayuwa ta zanto kaɗan, kaga aikin ya takaita. Wancan ya ci riba biyu, aikin yana da kyau kuma an daɗe ana yi saboda yawan shekaru, to sai zanto yana da fifikon falala sama da wancan. Haka wanda ya riga wani shiga musulunci, kafin wancan ya shigo ya daɗe yana waɗansu ayyuka ya samu lada sama da na wanda wannan shi kuma yau ya musulunta bai riga ya samu wannan ayyukan ba. An fahimta da kyau? To shine wajahin gabatar da waɗanda suka fi waɗannan. To waɗannan kaga su ne ma'aunai da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bayar dangane da abin da ya shafi harkar wato ainihin limanci. A duba karatun Alkur'ani, sannan abu na biyu a duba mataki na sanin hadisai, saboda sanin hadisai a ƙarƙashin su ne ake fahimtar fikihu. Dan dukkan mai fikihun duniya yana cirowa ne daga Qur'ani da hadisi. To idan ba ya da asalin shine Qur'ani da hadisi, ta yaya zai san fikihu? Akwai abin mamaki ƙwarai da gaske a ce wani fakihi ne, malamin fikihu ne, amma kuma ka samu baya da Qur'ani ko baya da hadisi, to yayi san fikihu? Ba zai taɓa sanin fikihu ba. A lokacin da ya zo muqallidin malaman fikihu dai, amma shi ba malamin fikihu ba ne ba. Ka san muqallidin malaman fikihu wanda ya karanta Ahlari, Ismawi, Iziya, Risala har ya kai Muktasar, ya fahimce su, amma baya da wani abu na Alqur'ani ko wani abu na hadisi, baya da ilimin Qur'ani ko ilimin hadisi, ballantana ya san kowace magana da aka faɗa a cikin wannan littafin menene madogararta. Shi dai kawai ya san an faɗi ta kuma dole ka bi ta in kana so a zauna lafiya da shi. Amma idan aka ce da me Muktasar ke kafa hujja, magana kaza da ke cikin Risala da aka ce kaza menene hujjanta a Qur'ani ko a hadisi, zai ce Allahu a'lam, ko baya buƙatar ma ya sani, shi yana ganin wannan da ya sani ya ishe shi. To wannan ba malamin fiqh ba ne, muqallidi ne na malaman fiqh, wato mai yi wa malaman fiqh bi ta zaizai, abin da duk suka faɗa ya zama hujja ke, amma me madogarar su bai sani ba kuma baya fatan ma ya sani.
Wannan muqallidi kenan. Dukkan malaman usul fiqh ko sun yi ijma'i, shi muqallidi ma ba a kiran shi da suna malami. Suka ce mutum baya ansa sunan malami matuƙar yana ta kalidanci. Ta kalidanci kuma shine riko da maganar wani ba tare da na san dalilin da ya dogara da shi ba. Amma yayin da ka riko da maganar wani ka san dalilin da aka dogara da shi, to ka fita daga takalidanci kenan. Ko da ba kai mujtahidi ba, akwai matsayi tsakanin mujtahidi da muqallidi. Matsayi na tsakatsakiya shine almuttabi'u ko al-ittiba'u, shine mutumin da zai ji maganar Imam Shafi'i ya nemi dalilin sa, ya ji maganar Imam Malik ya nemi dalilin sa, ya ji maganar Abu Hanifa, Auza'i, Layth bin Sa'ad, duk ya ji dalilan su, sai ya baza kuma ya ga dalilin wa ya fi ƙarfi sai ya bi. Shi ba shi zai ijtihadin ba, amma ya ga dalilin da ya fi ƙarfi ya bi. To wannan muttabi'i kenan, ko da bai kai matsayin mujtahidi ba. Yayin da mutum ya kai matsayin mujtahidi, dama ya duba maganar waɗancan ba ta taso ba, shi zai ijtihadi ne kai tsaye shi da kansa. Ya duba maganar waɗancan dan ya ƙara kansa haske. Amma mutumin da bai kai matsayin mujtahidi ba dole zai zama to muttabi'i. Matsayin muttabi'i ko shine dukkan mutumin da Allah bai wani rabo na ilimi da harshen Larabci, wanda yana iya bambance tsakanin aya da hadisi da kuma magana ta Larabci. Wanda na yi magana ta Larabci ya san wannan Larabci na ne ba aya ba. Amma duk mutumin da in na yi Larabci zai ce sadaqallahu alazim, ga ina magana ke baya ai bambance meye ma aya meye Larabci na. Ko mutumin da idan ka ja hadisi zai ɗauka qala Allah ta'ala ne yayin da zai karanta hadisi, ba kuma hadisul qudusi ba. Baya ai bambance tsakanin hadisi da aya, baya ai bambance tsakanin Larabci na gaba gari da aya. To kaga wannan wato sai dai zama muqallidi kawai. Shi abin da ake so kullum zai aiki ya tambayi malamin da ya yarda da ilimin sa tsoron Allah sai ya faɗa masa. Aka ce in malamai biyu sun haɗu a gari, wannan mai ilimi da yawa amma yana da wargi, baya da tsoron Allah sosai, yana da wasanni. Wancan kuma yana da ƙarancin ilimi, baya da yawa ilimin sa, amma yana da tsoron Allah. Wa ya kamata kai wa fatawa? Sai ka tambaye mai tsoron Allah, saboda wancan wanda yake ba da tsoron Allah ƙarshe je zulmaka a cikin fatawarsa, ko da yana da girman ilimi, yana da faɗin ilimi din. Saboda haka har kullum abin da ake buƙata ka nemi waye kake ganin ya fi tsoron Allah, don saboda zai taka tsantsan wajen faɗa maka gaskiya. Duk abin da zai faɗa zai duba ya ga cewa ya tabbata. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce wala ya ummanna ar-rajulu ar-rajula, ko wala ya yu'ammanna ar-rajulu ar-rajula fi sultanihi. Kada mutum yayi wa wani limanci a gidansa. Idan ka zo gidan mutum sallah, to maganar aqra'ukum li kitabillah ta daina aiki a lokacin. Haka waɗansu malamai suka ce yanzu waye mai gida shine liman. Ko da kai bakon ka haddace Qur'ani, shi kuwa ya haddace daga amma ya tasalun zuwa ƙasa, gidansa aka zo, shi ya cancanta ya zama shugaba a gidansa. Kada ɗaya ya yi wa ɗaya limanci fi sultanihi, wato sultanihi a cikin ƙarƙashin ikonsa kenan. To kamar haka ne kuma shugaba, idan ba shugaba shine limami ba, yayin da duk shugaba ya zo masallaci shi ya cancanta ya zamanto shine kuma limami, ko da ba mahaddaci ba ne. Bayan aka ce ga khalifan musulunci, ga amir na musulmai, shine amir, to shi cancanta kuma ya zama liman. An fahimta ko? Wala yaqudu fi baitihi ala takrimatihi illa bi izni. Annabi ce kar ɗaya ya zauna fi baitihi a gidan dan uwansa ala takrimatihi a bisa ga keɓantacciyar shimfiɗarsa illa bi iznihi, sai da izininsa. Idan ka shigo gidan mutum ka samu ga shimfiɗa, wannan dama an yi ta dan baki, ga wata kuma wadda ita ya saba yana zama a kai, to kai bako da ka zo ba za ka zauna a tashi ɗin nan ba, sai ka zauna a ta baki. Ba yanda za a yi ka zauna a keɓantacciyar kujerarsa ko keɓantacciyar tabarmarsa har sai in shi ne ce maka a bismillah nan da wannan guri, ta a ba ko ce a da wannan guri, shi ya zauna da kai to shikenan kai. Amma dan kankan ba daga zuwa ka zauna a ko ina, kaga duk wannan na nuna ladabin ziyara ma kenan. In ka kawo mutum ziyara a gida, ko da shimfiɗa yake, ko da duk tabarma ce a ɗakinsa, a falonsa da yake karɓan bako, za ka samu in dai yana yawan zama a falon akwai alamar inda ya fi jin daɗin zama. Za ka ko da fulo a wajen, ko da ɗan wani matashin kai, ko da na menene, to nan mai gida ya fi zama kenan. To kai bako in ka zo ba za ka zauna a wajen ba sai da izinin sa. Ko ka zo ka samu kujeru irin na alfarma ɗin nan, za ka samu inda ya fi yawan zama akwai alama. Mutum ko kai a ɗakin ka, ko a shagonka, ko saurayi wanda ba da aure a shagonsa akwai inda ya fi son ya zauna. In zai zauna yi karatu ya fi son ya zauna a daidai wuri kaza. To lokacin da ka kai masa ziyara kar ka zauna a daidai inda ya fi son zama ɗin nan, sai dai in shine baka izini. Shine wala yaqudu fi baitihi ala takribatihi. At-takrimatu shine al-firash al-khas bi sahib al-manzil, ke bantacce shimfiɗa na ma'abucin gida. To kar ka zauna masa illa bi iznihi, sai da izininsa. Wannan hadisi rawahu Muslim.
Wannan tasmiya ɗin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar, yana tsayawa ne akan kuɗin ko kuma yana kaiwa har da imama ɗin?
Mene?
Tasmiya ɗin nan da ya bayar illa bi iznihi, shi ma yana haɗawa har da imama ɗin ko kuma abin nan yana haɗawa har?
Yana hadawa hadda limanci. Yana hadawa hadda, wato istisna'i ba tasniya ba ke. Istisna'in da ya kawo wato yana nufin hadda limanci din. Ma'ana ko da a gidan mutum kaje ba za ka masa limanci ba sai in shi ya baka izini. A wannan lokacin kasancewarsa mai gida an ba shi cancanta ne zama liman ko da kai kafin shi karatu din.
Salamu alaikum.
Na'am.
Akar makallawa, hadisin da muka karanta na farko na Aisha zai iya zama dalili akan zuwa da ladanan mu suke yanzu, tun daga Abubakar ya biyar a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Zai zo nan gaba insha Allah, wannan matsalar mu ƙyale ta sai nan gaba. Wal ibn Majah min hadisi Jabir radiyallahu anhu: wala tu'ammanna imra'atun rajula wala a'rabiyyun muhajira wala fajirun mu'mina. Ibn Majah ya rawaito hadisi daga hadisin Jabir dan Abdullahi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wala tu'ammanna imra'atun rajula, kada mace ta yi wa namiji limanci, wala arabiyyun muhajira, kar mazaunin ƙauye ya zo ya yi limanci ga mutumin da yake muhajiri mai hijira, wala fajirun mu'mina, kar mutumin da yake fasiki ya ce zai limanci ga mutumin da yake adali mummuni. Wa isnaduhu wahin, sai dai hadisin wannan da'ifi ne. Maganar cewa kada mace ta yi limanci ga namiji, wannan tabbas haka ne, shine zance mafi inganci, duk da wannan hadisi bai inganta ba, amma maganganun malamai suna haka dan saboda dalili, shi kullun namiji shine shugaba kan mace, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa wal rijali alaihinna daraja, dan haka ba za ta wuce gaba ta je ta limanci ba. Duk da akwai waɗansu masu maganganu sha, wato maganar da take ta kauce ƙwarai da gaske, wanda suke ganin in mace ta zanto hafiza duk garin ba hafizi sai ita, sai ce to ke ce liman. Amma gaskiya wannan magana ce shazza, ba aiki da ita.
Salamu alaikum.
Eh?
Ina ga da fasiki kuma fa?
A to wannan maganar cewa fasiki zai limanci ga mummuni zai yi. Fasiki idan ya sallaci kadai ta yi ko ba ta yi ba? To haka idan yawa mutane limanci. Da haka Imam Bukhari ya babu akai, babu imamatil mubtadi'i wal maftunu, babi dangane da limancin al mubtadi'i dan bid'a, wal maftuni. Al maftun shine mutumin da yake an fitine shi, ma'ana mai fasikanci kenan, kamar mai neman mata, kamar mai shan giya, kamar mai tata, kaga duk wannan maftun ne. Kasancewar yana waɗannan ayyuka na sabo, ai kawai fasiki ne shi, ba za a ce ya fita daga musulunci ba. To zai wa mutane limanci ko ba zai ba? Dalilai suna da zai limanci, dan hadisan da Bukhari ya kawo a ƙarƙashin duk suna nuna haka. Abdullahi dan Umar yana sallah bayan Hajjaj bin Yusuf al-Saqafi, wanda Hajjaj kuma wato aka ce ba a san wanda ya fi barna ba a duniya tsakanin takobin Hajjaj da alƙalamin Ibn Hazm az-Zahiri. Ba a san ba wanda ya fi tabargaza a duniya. Ibn Hazm ya faɗi baƙaƙen maganganu har ga manyan malamai, har ga su Imamu Shafi'i, har ga su wane ne, duk lokacin da magana ta zo in dai aka sabawa abin da shi ya fahimta to zai kausa ta harshe. Shine Shamsuddin Az-Zahabi ke faɗa cikin Siyar A'lam an-Nubala, ya ce yana da littattafai masu kima, amma darajarsa ta ragu saboda bai sassauta malamai ba, kila wannan ta sa Allah bai sanya wa littattafansa albarka ba. Yace amma malami ne ya kai matsayin ijtihadi har da ƙari akai in akwai ƙari akai ijtihadi, amma matuƙar ka saba masa to ba saurarawa. Shi yasa malaman mazhabar Malikiya a Andalus sun ba shi wahala, shi ma ya ba su wahala. Su wahala da suka ba shi ko da littattafan shi suka rinka yi dan a hana kowa ma karantawa saboda yana abin da sauransu. Shi kuma ya ba su wahala da kakkausa magana, abin nan kakkausan harshe akan mutane kan suna ko wannan littattafansa. Yace fa in tahriqul qirtasa la tahriqu allazi tadammanahu al-qirtas bal huwa fi sadri, asiru yasiru ma'i haythu istaqallat raka'ibi wa yanzulu in anzil wa qad kana fi sadri. Yake cewa kar ku ce za ku kona littafi, dai in kun kona littafi ba ma ba za ku iya kona abin da ke cikin littafin ba wanda yana cikin zuciyata a haddace. Yasiru ma'i, ya ce abin da duk ko gani a littafi dama yana nan a cikin zuciya a haddace kafin in rubuta. Yana tafiya da ni haisu taqallat raka'ibi, duk inda ka ganni to kawai kaga ilimin, kar ka ɗauka yana gida a littafi. Wa yanzu in anzil, In na sauko daga kan doki kuma haka kuma shi ma ya sauko, in na hau kuma ya hau. Yace da uniya min ihraq ratqin wa kagadi wa qulu bi ilmin kayyaran nasu man yadri. Yace ku daina kona littattafaina, ku daina kona kayan rubutuna, ku yi magana ta ilimi, ku zo mu zauna dan mutane su san waye ya sani. Maganganu masu zafi dai rinka yi ga abin nan. A yanzu samu ce ana imun anta an kutubil hadisi wa ma ata alal Mustafa fiha min ad-dini ka muslimin wal Bukhari alladhina huma shadda ur ad-dini fi naqlin wa tabyin aula bi ajrin wa ta'zimin wa mahmadatin min kulli qawlin ata min ra'ayi suhununi. Yace yanzu kai barci kake yi, ka ƙyale Qur'ani, ka ƙyale hadisi, ka ƙyale abin da yake cikin Bukhari da Muslim wanda su ne shishiken addinin. Yace ai ka san Qur'ani da hadisan Bukhari da Muslim aula bi ajrin, su ne mafi cancantan abin da ake samun lada da shi, wa ta'zimin, su yafi cancanta a girmama mutum in ya san shi, wa muhammadatin, shi yafi cancanta a yabi mutum, min kulli qawlin ata min ra'ayi suhununi, sama da dukkan wani magana da za a ce ra'ayin suhunun ne. Haka da yan malikiya yake da. To ala kulli hal, wato Hajjaj ibn Yusuf, kar mu tafi da nisa, kaga yayi tabargaza da yawa, ya riga karkace mutane, har cikin manyan tabi'ai su Sa'id ibn Jubair ya kashe su da ƙarfin mulkin sa kawai. To amma kaga duk da haka ya zo yana limanci, Abdullahi dan Umar yana bin su sallah, wanda an san Abdullahi dan Umar cikin sahabbai din ma bin sunnan nashi ma ya dara na sauran da yawa da yawa daga cikin su, amma yana sallah a bayansa. Ga kuma Abdullahi bin Mas'ud suke sallah bayan wancan wanda yake dan giya ne, har wata rana ya musu sallan asubahi raka'a huɗu, ya wayo ya ce in kara muku ko karan kara. Abdullahi dan Mas'ud ya ce tuntuna ya kare miki. Kaga duk suna bin su sallah a lokacin. To dan saboda haka fasiki matuƙar ba wanda ya fi shi haddan Qur'ani sai wa mutane limanci. Abinda aka ce shine barin sa a sanya wani, to shi ya fi cancanta. Amma in yayi ƙarfi, ko a ce ma shine shugaba, ko a ce cire shi dole da ƙarfi a kawo wanda yake adali, hakan zai bayu zuwa ga datsa al'ummar musulmai gida biyu. Duk malamai sun yi ijma'i ya ƙyale shi shine yafi. Fasikancin sa na kansa, sallarsa kuma in ta yi daidai duk mun samu mu duka. Dan saboda cire shi mu raba al'umma gida biyu, wannan yana da matuƙar hadari. Sai mu ƙyale shi, in ma mu cire shi ba zai mutu, sai mu zo mu naɗa sabon liman, shikenan mun riga mun huta. Wa alaikum salam. Amma kasancewar a arabi kar yayi limanci, wato mazaunin kauye kar yayi limanci ga dan binni, wannan kuma ba za a ce wannan ba. Ba wani magana dan binni dan kauye waye yafi karatu, kawai shine zai limanci. Wa an Anas radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala: رصوا صفوفكم وقاربوا بينها وحاذوا بالأعناق. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce russu sufufakum, ku haɗe sahunku. Abin da yake nufi da haɗe sahu, wato kar a samu rata tsakanin sahun gaba da na biyu, sai gwargwadon yadda na biyun za su samu sarari na yin ruku'i da sujada cikin daɗin rai. Haka kar a samu rata na tsawon wuri tsakanin sahu na biyu da na uku, sai gwargwadon yadda sahu na uku za su samu wurin yin ruku'i da sujada. Kar bayan ta yi baya da yawa a samu faɗi mai yawa, shine ma'ana rusu sufufakum. Wannan sahun ku duk su zanto suna kusa da juna, kar su nesa da juna. An gane ko? Yanzu misali a zo a ce ga nan gurin an yi sahu na ɗaya, ga na biyu, mu yi sahu guda uku kadai a cikin masallacin nan. To kun ga ba mu ga wannan hadisin ba. Dan wannan masallaci za a iya yin alal akalli sahu biyar a ciki ko? Kaga idan mun yi sahu uku kadai ya cika, ba mu yi daidai ba kenan. Da annabi ya ce rusu su ku kusantar da su, ku haɗe su da juna. An gane ko? Wa hadu bil anaqi, kuma ku daidaita kafadunku. Wa qaribu bainaha, ku kusanta tsakanin sahu da sahu din. Wa hadu bil anaqi, kuma wato ainihin ku haɗa kafadunku da juna. Al anaq jam'i na unuk, unuk shine wuya, to ba wuya din ake nufi ba, abin da ke maƙwabtaka da wuya wato shine kafada. Wato kafadun ku su haɗu da juna shine babban abin da ake buƙata. Wannan hadisi Abu Dawud da Nasa'i suka rawaito, Ibn Majah, Ibn Hibban ya ce hadisi ne sahihi. Ha kuma Imam Ahmad ya rawaito shi cikin Musnad ɗinsa. A wata riwaya a ƙarshen hadisin Annabi yake cewa fa wallazi nafsi biyadihi, ina rantsuwa da wanda raina ke hannunsa, inni la ara shayatin tadkhulu min khalal as-sufufi.
Haƙiƙa ina ganin shaytanu aljanu suna shiga a tsakanin kowane wuri da bai cika ba a cikin sahu, su shiga sanan su fita sanan wurin, duk wani wuri inda ba haɗu da juna ba sai su shiga su fita. Ka annaha al-khazafu, ina ganin su kamar ƴaƴan tinkiya sabuwar haihuwa, suna al-khazaf. To wannan ke nuna annabi na gani ta baya sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba shi damar gani ta baya yayin da yake cikin sallah, ba wai sai ya waiwayo ba, yana gaba, yana kallon idan sa na gaba amma yana gani ta baya, ba kuma wani idan aka sa masa a baya ba. Kuma wannan ke nuna rashin hada sahu, wannan zai baiwa aljanu dama shiga tsakanin mutane, shine su jefa mutane wasu wasu cikin sallah. Wannan ya zo bayan yayi sallah ma sharaka uku ce ko huɗu ce muke ciki ya manta, wanda ya zo bayan sallah ma shin ko na alwala ma ko ba alwala, shin alwala ta warware ko ba ta warware ba. To rashin hada sahu duk zai yana haifar da matsaloli makamantan wannan, aljanu su ta jefa mutane wasu wasu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, kamar yanzu wannan karatu da kuma wannan hadisi da ya gabata yanzu. Ka shanci a har haɗe suna da iya haka kafaɗu da sauransu.
Eh.
To hakan ba zai iya zama kamar ƙananan yara yadda al'amuran su yake ba.
A'a, wannan cewa ku haɗa kafaɗu ai umarni da annabi yayi gurgurda yadda za a sami iko, ma'ana dai ku haɗa jiki. Dan yanzu ka kaddara ko da duk manya ne a masallaci, zai iya yiwa kowane sahu daga farkon sa har ƙarshe zanto kafaɗun mutane sai daidai. Kaga akwai dogaye, akwai gajeru, akwai yan tsaka tsakiya, kaga ba da za ka haɗa, amma abin da ake nufi haɗe jiki. Galibi in manya ne a iya samu kafaɗin su haɗu, amma ba shi ke nuna a samu daidai wa daidai ba. Dai aka ce za a yi wannan sai dai in kullum kafin a fara sallah da liman da ladan aiki ya same su, su zaɓi suwa suka fi tsawo su jera su nan gurin, suwaye kuma wanda tsahon su, kaga wannan kuma ba zai yiwu ba. Allah bai umarni da wannan ba, dan wannan akwai tsanani a ciki. Allah kuma ya ce bai sa mana tsanani cikin addini ba. Duk wannan ba zai hana yara su shiga cikin sahu ba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To malam, a bayanin da aka yi na baya da ya wuce akan maganan waɗanda ba za su yi limancin nan ba kamar wancan kafiri. To amma akwai abin da su malaman fiqh sukan yi bayani kamar su a innin da kuntani da dai makamantansu. To su zuwa su masu kuturta sun nuna su kuma akwai karhanci da makamantansu, su kuma wasu irin dalilai ne ko kuma lura da illolin da ke tare da su ne, kuma akwai wani dalili akan haka?
Abinda duk suke gani kamar mutumin da yake baya da mazakunta, kamar wanda yake makaho, kamar wanda yake kuturu, waɗannan su illolin da suke gani yana da naƙasa tattare da shi, baya da kamala sama da sauran jama'a, don haka suke karanta limancinsa, amma ba su haramta ba. Ba su haramta ba. Zai zo nan gaba za mu karanta hadisin annabi ya yi tafiya ya bar Madina, sai ya saya Ibnu Ummu Maktum ya zanto shine halifansa a Madina. Kaga shi ke limanci, alhali ko makaho ne. To kaga wannan ai hujja ce babba sauransu. Wanda ake da cewa akai shine kunsa mushkil. Kunsa mushkil kuma shi mutumin da yake da halitta biyu, yana da halittar namiji, yana da halittar mace. To shi kunsa mushkil dama an ce masa mushkil saboda yana rikitarsuwa. Shin za mu sa shi cikin layin mata ne ko cikin layin maza ne? To amma yanzu akan samu magunguna, akan samu yadda ake gane yadda ake samun gyara sama da da. Da abin da malamai suke ta cewa shine a shi kun samu mushkil sifa guda biyu gare shi. Imma wanda ake ganin cewa to yanzu dai duk da yana da ɓangaren halitta guda biyu na mata da na maza, amma alamu sun nuna ya fi rinjaye a ɓangaren maza. To kuma yana girma, yana girma, yana girma, abin zai bayyana. Don haka watan wata rana abin da ya fi rinjayen nan zai zo ya bayyana, ya zanto namiji zalla bayan da ya kasance ya rikitas, ko ya zanto mace zalla bayan da ya riga ya kasance ya rikitas. Wani kuma akan bar sukan ga kawai duk siffofin sun yi daidai da juna. To tunda siffofinsa sun yi daidai da juna, kaga ba za ka sa shi layin maza tsuntsa ba, ba kuma za ka sa shi layin mata ba. To tunda ko ba za ka sa shi layin maza tsuntsa ba, lalle darajarsa tana kasa da sauran mazaje. Saboda haka mafi kyau shine kar yayi limanci. To amma a yanzu kaga likitoci sukan abin nan canja abin nan din, sukan yi wa mutum aiki a asibiti a tabbatar da ɓangare ɗaya. Bayan an gudanar da bincike a jikinsa an ga cewa menene alamun da suka fi bayyana tsakanin siffofin da suka shafi mata da siffofin da suka shafi namiji, to sai su toshe ɗaya ɓangaren su yi amfani da ɗayan kawai, shi kenan ya zanto kawai mutum da a mai da shi namiji kaɗai ko kuma mace kawai tsantsa. Yanzu nan duk ilimi, ci gaban ilimi ya ba ɗan adam damar gano irin waɗannan hanyoyin. Ana yin operation a tabbatar akan wannan. Ka fahimta da kyau?
Ku yi haƙuri, za mu karanta hadisin ƙarshe, lokaci ya ja da yawa ƙwarai da gaske. Wa ana bi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam khairu sufufi rijali awwaluha wa sharruha akhiruha wa khairu sufufin nisa'i akhiruha wa sharruha awwaluha. An karɓo daga Abu Hurairah, Allah shi kare da gare shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce khairu sufufi rijali awwaluha, mafi alherin sahun mazaje shine na farko, wa sharruha akhiruha, mafi sharrin su kuma shine na ƙarshen, wa khairu sufufin nisa'i akhiruha, mafi alherin sahun mata kuwa na ƙarshen, wa sharruha awwaluha, mafi sharrin su kuma shine na farkon. An gane ko? Abinda ake nufi a nan gurin ba wai ana son a tabbatar da khairi da sharri ba ne a cikin wannan. A cikin dukkan sahun maza da na farko da na ƙarshe duk babu sharri a ciki. Haka a cikin dukkan sahun mata da na farko da na ƙarshe duk babu sharri a ciki. Amma fifiko ake nunawa. Mafi alkhairi, mafi fifiko cikin sahun maza shine sahun gaba, sannan mai bi masa, sannan mai bi masa. Mafi ƙarancin daraja shine na ƙarshe, sahun ƙarshe. To sai aka kawo sharri, wannan sharri a nan nisbi ne, wato ba wai dan saboda cewa sahun ya ƙunshi sharri ba, sai dan kasancewar yana da ƙarancin daraja da falala idan an kwatanta da na sauran. Kun fahimta da kyau? Sahun mata kuwa mafi alkhairinsa shine na ƙarshe, mafi sharrinsa shine na farko. Ma'ana na ƙarshe ya fi falala, sannan mai bi masa, sannan mai bi masa, sannan na abin nan. To me yasa aka kawo wannan? Shine malamai suke cewa shi sahun maza na ƙarshe abin da yasa har aka siffanta shi da kasancewar sharri ko ƙarancin daraja, dan daga shi ne kuma sai sahun mata. Dan a lokacin annabi maza da mata duk suna zuwa ina? Masallaci, kuma ba a sa wani shinge a tsakiya a raba su. Ko irin yadin nan da muke sa a nan lokacin annabi ba a sawa, a haɗa kawai ake a cikin masallaci ɗin. To saboda haka sai ya zanto cewa munafukai waɗansu ma sukan tsaya ne a sahun ƙarshe ɗin, ba dan ko ba kawai dan su ga mata. Wanda sun shiga musulunci da baki musuluncin bai kama abin da su ba, a sahun ƙarshe za su tsaya. Kuma idan an yi ruku'i sai mutum ya duka ya ware kafafunsa ya leko suwaye a baya. Haka an yi sujada ya leko dai sai ya gano suwaye a baya. Shine Allah yake faɗa cewa wa laqad alimna almustaqdimina minkum wa laqad alimna almustaakhirin wa inna rabbaka huwa yahshuruhum innahu hakimun alim. Saboda su ne wannan aya ta sauka. Allah ya ce mun san waɗanda suke magabatan cikin ku, mun san waɗanda suke na ƙarshe. Magabatan cikin ku masu zama a sahun gaba wanda su kawai sallah ta kawo su, na ƙarshe kuma wanda suke tsaya a sahun baya don su kallaci mata, su ma Allah ya san su, kuma Allah zai tara su gobe kiyama kowa a masa sakamako da irin aikinsa. To idan ya zanto mutum ya samu kansa a sahun ƙarshe har kawai dan ya kallaci matan da suka zo masallaci, to wannan zai je ƙarƙashin wannan hadisi. Sai zanto kaga nan gurin isbatu sharri lahu, wannan bin nisbati li qasdihi huwa, saboda abin da ya nufata kaga sai a danganta masa sharri ba dan sai sahun yana da sharri ba. An fahimta da kyau ko? Ha kuma su ma matan waɗansu kuma suna zarmewa su je sahun gaba ba dan su samu falalan ba, sai dan kawai daga maza. Ballantana a da a lokacin ana fama da talauci, muhajirun sun taho, waɗansu ba su da tufafi, waɗansu matan suna tahon gaba saboda akwai sahabin da idan yayi su ruku'i ko sujada rigarsa ba ta kirki ba ce sai ta dage, sai wani abu na al'aran sai rinka bayyana. Har annabi yake cewa to kaga duk ba wai ku zo masallaci ba, icewa mata ba wai ku zo masallaci ba, kar wadda sai da ta daga kanta sai ta tabbatar maza sun riga ta dagowa. Saboda wato kaga da annabi rinka tarbiyyantar mutane, dan Allah ya zama da rikitattun mutane irin wannan. Amma ka duba rikitattun mutane irin wannan yadda annabi ya tarbiyyance su har ya sa su khairu ummatin ukhrijat lin-nas. A takuda a sahu guda a san masallaci guda, amma su da annabi ya gyara su da siyasa da gudanarwa da siyasar jan mulki da wa'azi da faɗakarwa da cizawa da busa, da wanda ya kama azafafa masa azafafa masa, wanda ya kama a sanyaya masa kuma a sanyaya masa. Haka annabi ke gudanar da mutane. An fahimta ko? To shine yasa suka ce to wannan shine. Dan haka idan waɗanda suka zo sahun gaba cikin mata ya zanto manufarsa shine wannan, kaga akwai sharri a lokacin nan wanda suka tsaya ƙarshe dan saboda su nisanci wannan, kaga akwai alkhairi. In ba haka ba, in dukkan su sun yi tarayya wajen kyakkyawan niyya, duk da haka dai wanda suke sahun ƙarshe na mata su suka fi falla saboda wanda suke sahun gaba na mata, saboda wanda suke sahun gaba suna kusa da inda fitina take kasancewa su kusa da maza. An fahimta ko? To shi yasa ya zanto ƙarancin falala idan an kwatanta shi da sahun ƙarshe.
Su ko maza ya zanto inda dukkan suna da kyakkyawan niyya, ba wanda ya zo da niyyar ya ga wance, to su ma dai duk da haka wanda yake sahun ƙarshe yana da ƙarancin falala sama da wanda yake, wato ba in an kwatanta shi da wanda yake sahun farko, saboda wanda yake sahun farko yana nesa da inda mata suke, ba inda ake ji masa tsoron fitina, amma wanda yake sahun ƙarshe ko yana kusa da inda suke, ana ji masa tsoron fitina. An fahimta ko? To wannan khairiyya duk gaba ɗaya an faɗi wannan ne game da maza da mata, yayin da mata ya kasance sun bi limami ɗaya tsakaninsu da maza. Amma idan mata ya kasance limamiyarsu ita ma mace ce, kaga a nan gurin su kaɗai za su yi sallar su, to sa'ilin nan sai ya zanto sahun farko nasu ɗin shi ya fi falala sama da sahun ƙarshe, kasance wasu su kaɗai ne. Ko ya zanto limamin su namiji ne, shi kaɗai ne liman, duk mamudinsa mata ne, kamar yadda zaka ga limami a makarantar 'yan mata, kamar yadda zaka ga limami a lokacin sahabbai an rinka ayyana waɗansu suna yi wa mutane, suna yi wa mata limanci a gida wanda suke unguwarsu da nesa da masallaci. To su ma a sa'ilin nan kaga duk wanda suke sahun gaba daidai suna cikin falala. Kun fahimta ko? Saboda a lokacin nan ba wai sahun maza da na mata ba ne a haɗe, sahun maza ne zalla. To lokacin na farko ya fi falala sama da na biyu. In ka ji an ce na ƙarshe ya fi falala, to wannan idan an haɗa tsakanin sahu na maza da kuma sahu na mata. To abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe masa. Assalamu alaikum. Tambayoyin da za su rinka samun shiga ko yaushe su ne tambayoyin da ya zanto an rubuto su rubutu warwara wanda ba zai wahalar ba wajen karantawa, saboda idan rubutu bai fito sosai ba yakan ja ɓata lokaci mutum bai fahimci ko mai tambaya mai ke so ba. Mai tambayan farko ya rubuta cikin harshen Larabci yana cewa shin idan mutum ya fara limanci sai shehunsa ko malaminsa ya zo, ya halatta ya ja baya dan ya ci gaba dan ya kafa hujja da hadisin Abubakar cewa annabi ya ja masa baya, ya ce da akwai wanda ya haka, kuma ya kafa hujja da faɗin Allah ta'ala la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Allah ya ce kar ku gabata gaban Allah da manzansa, kuma gashi a malamai an ce su ne magadan annabawa, yadda ba za a gabata gaban annaba haka ba za a gabata gaban shehin ka ba. A gaskiya wannan akwai ta cewa game da wannan. Akwai ta cewa game da wannan. Wannan ba dalili ba ne ba kan cewa idan ka fara yawa mutane limanci a matsayinka na ɗalibi sai malamin ka ya zo kai kuma sai ka ja baya dan ya zo ka rasa. Wannan ba hujja ba ne ba. Kuma abin da yafi komai ma zama kuskure kafa hujja da faɗin Allah la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Ubangiji ta'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi, kar ku gabatar gaban Allah da manzansa. Kaga la tuqaddimu la nahiya, tuqaddimu fi'li mudari majzumun bila an nahiya wa alamatu jazmihi harfun nun wa hasbuha lil jazmi wan nasbi siwa kalam takuni li tarumi mazlima. To menene mafa'ulan bihi mansub? Mafa'ulan bihi mansub a nan gurin an shafe shi. Shine malamai suka ce hikimar shafe shi dan ya ƙunshi ayyuka da maganganu, sai ya zanto takadirin sa la tuqaddimu qawlan aw fi'lan bayna yaday Allahi wa rasulihi, kar ku gabatar da wani aiki ko magana kafin Allah da manzansa su ce ku yi. Ma'ana duk abin da yake na ibada aiki ne, magana ce kamar zikiri ko salati, kar ku yadda ku fara sai in Allah da manzansa sun amince muku. Wannan shine abin da aya take cewa. Amma faɗin cewa warasat al-ulama wa warasatul anbiya'i, ka kafa hujja da wannan bisa ga cewa tunda an ce kar ka gabata gaban manzon Allah kuma ya ce ya zanto malami shi ma yana cin yana ɗaukar matsayi irin matsayin manzon Allah, to wannan kuskure ne ƙwarai da gaske. Don da annabi ya ce al-ulama warasatul anbiya'i bai shiru ba, ya ƙara bayani. To ko da lokaci idan ka gutsuro hadisi ba kawo ƙarshen sa ba sai ka gina kansa zuciya ko kuskuren fahimta in mutum bai gane ba. Annabi ya ce al-ulama warasatul anbiya, sai ce me? Wa innal anbiya ma warasu dinaran wala dirham wa innama warasu al-ilma wa man akhadha bihi faqad akhadha bi hazzin wafir. Malamai magadan annabawa ne, sai ce annabawa kuwa ba su gadar wa mutane dinari ko dirhami ba, abin da suka gadarwa da mutane shine ilimi, duk wanda ya riko da shi ya riko da babban rabo. To menene ake kira da suna ilimi? Ilimi abin da yake ansa sunan ilimi shine wato Qur'ani da hadisi. Duk abin da yake Qur'ani da hadisi shine yake ansa sunan ilimi kafin kowane irin abu.
Dan haka yayin da malami ya fahimci Qur'ani da hadisi, to sai a kiran shi da suna malami. In ya karanci wani abu daban ba Qur'ani ba hadisi ba, to ba za kalmar malanta ba za ta gaskato a kansa ba. Dole sai dai a kawo ta bikaidi, a ce malamin kaza a faɗo wannan ɓangaren, malamin tattalin arzikin ƙasa, malamin lissafi, malamin chemistry, malamin aruzi, malamin nahawu, malamin balaga, malamin mantiq. Amma a ce malami kawai a yi shiru, to shine masanin Qur'ani da hadisi. Saboda duk inda Allah ya ambaci ilimi a cikin Alqur'ani yana nufin wahayi. Qur'ani da hadisi kuma su ne wahayi. An fahimta ko? Ubangiji ta'ala ya ce inna ad-dina 'inda Allah al-islam wa maktalafa alladhina utul kitaba. Nan sai ya ce al-kitab. Wa maktalafa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu, sai kuma ce al-ilmu. Utul kitab ana nufin wanda aka ba su littafi kafin Qur'ani, su ne Yahudu da Nasara. Ba su yi saɓani ba illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu, sai bayan ilimi ya zo musu. Wani irin ilimi ne ya zo musu? Shine Qur'ani, shine hadisi, dan shine ilimin. Dan Allah madaukakin sarki ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wato Ubangiji ya yi maka farla, wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikma wa 'allamaka ma lam takun ta'lam. Allah ya saukar maka Qur'ani, ya saukar maka da hadisi. Dan ya ce ya saukar maka da littafi, ya saukar maka da hikima. Littafi shine Qur'ani, hikima kuma shine hadisi. Sai ya ce wa 'allamaka ma lam takun ta'lam, ya sanar da kai abin da baka sani ba. Ta wace hanya ya sanar da shi abin da bai sani ba? Ta hanyar saukar da Qur'ani, ta hanyar saukar da hadisi. Saboda kullum waɗannan su ne ilimi. Shi yasa duk malamai da dama sukan yi babuka cikin littafin su ce ilimi suna nufin wahayi kawai kai tsaye, ma'ana Qur'ani da hadisi. To kaga idan kana nufin malamai ma magadan annabawa ne, to malaman nan waɗanda sun karanci Qur'ani sun karanci hadisi, kuma suka yi riko da Qur'ani da hadisi a cikin ayyukansu. Dan ko sun yi riko da Qur'ani da hadisi a cikin ayyukansu, babu yanda za a yi kawai dan muridinka ya fara sallah ka zo ka ce ya ja baya ka shiga ciki, kawai ka zo a makare. Dan a lokacin nan madogarka abin da yasa ka zama magajin annabi shine in ka yi riko da Qur'ani da hadisi. To abin nan da zaka yi, shin Qur'ani da hadisi nuna maka haka? Kaga ba shi nuna maka haka ba. To ballantana malaman da suke yin haka, tunda ya nuna shi shehin sa ne ya zo zai kuma wancan ko muridi ne ya riga ya fara limanci. Kaga malaman tasawufanci ne wanda suka karanta sufanci. Malamin sufanci ko ba malami ba ne ba, dan ya karanta sufanci ne bai karanta Qur'ani bai karanta hadisi ba. Abinda kawai ya riga ya karanta karamatul auliya, karamomin waliyyi. An yi mafarki da waliwa ne, abu kaza sunna ne, abu kaza kaza ne, abu kaza ko falala, ga zikiri iri kaza, wannan yayi mafarki da annabi an ba shi zikiri iri kaza, an ce yayi menene, duk waɗannan jita-jitar su ya kama ya haddace. Ya nisanci Qur'ani, ya nisanci hadisi. To babu yanda za a yi wannan ya zama malami. Sai dai mu a ƙasar Hausa kaga irin wannan malamai ne, kamar yadda boka sai an sa sunan malami, kamar yadda malamin duba shi ma duk sai a ce masa malami. Sai mutum ya je sai a faɗa masa wani tsubbu, a ce ka kawo agwagwa bakake guda uku da bakin bunsuru guda uku da kaza mai wake wake. Idan ya zo ce kai ai na je wajen wani malami. To me ya haɗa wannan da malanta? Kaga ba abin da ya haɗa wannan da malanta, hanyar su daban ta malamai daban. Inda malamai za su kafa wata ƙungiya ta su ta malamai, da ya kamata su kai waɗannan mutanen kotu sun cewa suna suna bata musu sunaye. To dan saboda haka gaskiya galibi malaman da suka karanta tasawufanci su suna ginuwa ne dama akan ɗalibi ya rinka yin da'a, makauniyar da'a ga shugabansa. Kamar yadda wannan ke cewa wa sallimil amra lahu la ta'tar, shi shehinka ka sallama masa al'amari, ka sakan masa ragama da lazami na komai, la ta'tar, kar ka tambaya ka ce dan me aka yi kaza. Walau bi isyanin ata izan fur, ko da sabo yayi to a lokacin sabon ya zama farilla, dan kasancewa shehi yayi saba kawai. To irin waɗannan su ne za su ba ɗalibansu irin wannan ka'idar cewa ko ka fara sallah in malamin ka zo ka ja da baki zo ya karasa. Wannan yake cewa me hukuncin musabakan karatun Alkur'ani mai girma? Musabaka ta halatta. Musabaka ta karatun Alkur'ani mai girma wata hanya ce ta zaburar da mutane kan ayyuka na alkhairi, tunda karatun Alkur'ani abu ne na alkhairi. Annabi kuma yana zaburar da sahabbai kan ayyukan alkhairi. Daga cikin su akwai jihadi, annabi yana zaburar da sahabbai wajen wannan su yi musabaka a wajen jihadi. Kaga jihadi ibada ce, amma annabi na zaburar da sahabbai kan su yi wannan. Tunda ga ka'ida a da an je yaki An je an samo ganima, annabi ke bayanin yadda za a raba ta. Allah ya yi bayanin kumusinta a ba Ahlul Baiti, a bai waye, a bai waye, sauran kuma a rabawa masu jihadi. Idan mutum ya je da doki sai a bashi rabo uku, rabo biyu na dokinsa, rabo ɗaya na shi. Waɗansu suka ce a bashi rabo biyu, ɗaya na dokinsa, ɗaya na shi. Idan mutum ya je a ƙasa kuma sai a bashi rabo ɗaya. Tare da duk wannan rabo, sai annabi idan an fita filin daga sai ya ce duk wanda ya kashe wani kafiri to abin da duk ya samu a jikin kafirin nashi. Wannan musabaka ce ko ba musabaka bace ba? Duk wanda ya kashe wani kafiri to abin da ya samu a jikinsa nashi. To sai sahabbai su ta zabura wajen wato yakar kafirai, saboda a lokacin nan su kafiran akan fito yaƙin ne da alfahari. Takobi kanta bayan an yi ta da ƙarfe kuma sai a mata makamashi na zinari, wanda in zaka zo ka narka shi zaka yi awalwalo da yan kunna masu yawan gaske. Gidan takobin a yi shi na zinari, damara a yi ta zinari, wani lokacin sulke ma na zinari. Kaga idan ka kashe wani kafirin dukiya ce mai yawa zaka samu. To sai annabi ke yin haka dan zaburar da sahabbai kan ayyukan jihadi. An fahimta ko? Kaga ko a yaƙin Badar lokacin da aka fita, waɗansu yara guda biyu, wani sahabi na tsaye ya ce kawai sai na ji wani yaro ya dafe ni daga gefe na dama, ya ce min da Allah wane ne Abu Jahal? Yace yanzu kai wannan yaro dan figigi da kai, idan na nuna ma Abu Jahal me za ka yi masa? Yace Abu Jahal ai idan ka nuna min shi inuwa ta ba za ta rabu da tashi ba sai ko ni ko shi, dan naje yana aibata manzon Allah. Yace kafin in bashi ansa kuma sai ga wani daga gefen sa na hagu, ya ce shi ma ya ja ne ya yi mun tambaya irin ta wancan. Yace sai na nuna masa shi, nace kun gan shi can. Yace yadda ka san zakoki guda biyu wato ainihin sun ga wani abun farauta, ya ce haka suka aukawa Abu Jahal. So biyan wannan ya sare shi da takobi ta nan, wannan ya sare shi da takobi ta nan gurin, ya faɗi kasa. Ɗaya daga cikin sai je gaban annabi ya ce ni na kashe shi. Annabi ce kai ne ka kashe shi? Kafin ya ba da ansa ɗayan ma ya zo ce ni na kashe shi. Annabi sai ya murmushi. Wannan ya ce ni na kashe shi, wannan ya ce ni na kashe shi. Sai cewa ɗayan kawo takobin ka, ya dubo ya gani sai ya ga jinin Abu Jahal a ciki. Yace kai ma kawo taka, shi ma dago ya ga jinin Abu Jahal, ya ce ku biyan ko kashe shi. To da kaga in an zo rabon wannan na cewa duk wanda ya kashe kafiri shi za a ba abun, kaga wato su za a ba kenan gaba ɗaya. Wato dai a taƙaice kaga annabi na zabarar da mutane kan ayyuka na alkhairi. Yanzu wannan hadisin shine wanda zan iya a tunowa, banda shi akwai hadisai da dama wanda ƙwaƙwalwa ta yanzu ba ta taimake ni ba wajen tuno su, amma da su ake kafa hujja wajen halaccin musabaka kan dukkan aikin alkhairi, ba wai sai karatun alkur'ani a kadai ba. Wannan kenan. Baya ga haka abin da kawai za mu kiyaye wajen har da wajen musabaka ta karatun Qur'ani, a su masu shiga sai a yi ƙoƙarin ladabtar da su kan cewa su shiga da kyakkyawan niyya. Kar mutum ya shiga da nufin alfahari ya samu fifiko kawai kan dan uwansa, na cewa na fi shi karbuwa a gaban jama'a, ko na fi shi kaza, ko na yi suna shi bai yi ba, ko na yi fice shi bai yi ba, ko in wane an ce shi na ɗaya ni kuma in damu. Ai musabaka yin na ɗaya ko yin na biyu ko yin na biyar ba shine ci ba. Saboda menene? Zaka samu wannan ya fi wannan hardan Qur'ani, ko ma haɗa su ba za a yi ba, wannan haddasa mai rauni ce. Amma tunda musabaka ce tanke ne, wannan da ya zo takardar da aka buɗo wa shamsu wa duha ya shanye ta duk kuka kabbara, aka sake jawo masa wajen suratul baqara Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Kawo kafin ya kare wannan ayatul kursi wanda kowa ma ya haddace akan titi, yan mintunan duk sun tafi, ya shanye ta. Aka jawo masa wajen amana rasulu ko wani law anzalna hadha alqur'ana ala rajalin ya haddace. Kai kuma kana zuwa bisa ga tsautsayi sai aka jawo maka wuri mai wahala cikin suratul shu'ara ko suratul a'raf, duk ta kare ka rasa yadda zaka yi. Kaga sai mutane su ɗauka ga na ɗaya can wurin, kai kuma kai ne na biyu ko na biyar, wanda a ka'ida idan an bi har da ku taka ta fita shi kwari. Amma bisa ga tsotsayi an kama maka inda yake wurare mai sarkakiya, ko da mahaddatan Qur'ani suna jin wahalar wajen, kai sai ya faɗo nan ne rabon ka, shi kuma aka kawo masa tubus tubus ya murje ya tashi ya tafi sa, aka yi kabara kawai kowa na ganin wani gwarzo ne. Amma duk mahaddata da ke wajen sun riga sun san cewa waye ya fi karatu. Amma tun da ma'aunin shine waye ya faɗi waye bai faɗi ba, waye aka ci gyara waye ba ci gyara ba, sai su ɗauka cewa wannan kawai shine. To saboda haka wannan gasar da suke shiga cikin zukatan mutane da yin tanafusi da kuma kila har hasada ko gaba ya shiga ciki shine abin da ba a so. Haka kuma cakuduwar maza da mata shine abin da kuma shi ma ba a so. Maza mazan su daban, mata wurin su daban, duk wannan ya kamata tsarin musabaka din a gyara shi. Amma mu zo mu haramta musabakar mu ce bata halatta ba, to wannan kuskure. Akwai waɗanda suke zafin kai suna haramta cewa ai musabakar ma kanta bid'a ne.
To wannan kuskure ne ƙwarai da gaske. Dan ga can annabi ya sa sahabbai sun yi musabaka a wajen jihadi, wanda shine mafi girman abin da ikhlasi ake so ya tabbata ciki, amma annabi ya zuba su suka yi musabaka a ciki. Kuma waɗansu suna kafa wajen da nusus amma wanda Allah ke zaburar da mutane kan cewa ku yi riya wajen ayyukan alkhairi, karatun alqur'ani kuma alkhairi da sauransu.
Ana a nan gurin akwai wanda ke kama hujja da cewa shi wannan musawara kamar da ke magana cikin bid'a ne. To idan haka ne ba ya ka samu bid'a kenan da dan rasul, sabila da wai an yi magana akan zama na kwana 3 na wajen rasuwa, yake to shi yana ganin wannan bid'a shi ma dai bid'a ne na gaske to zai da ɗan sauƙi, sai ka misali da wannan na
Musabakan karatun Qur'ani. A gaskiya ba musallama ba kan cewa musabakan karatun Qur'ani zai zama bid'a haka nan kaulan wahida. Wannan ba musallama ba, na farko kenan. Na biyu, mu ce abin bid'a ne kuma kyakkyawa, to wannan shi yafi komai kuma ma illa, dan ba wata bid'a sunan ta kyakkyawa a duniya. Dan annabi ya ce kullu bid'atin dalala. Kullu kuma duk malaman usul fiqh sun yi da siga ce daga cikin sigogi na umum na game hukunci. Siyaquhul kullu awil jami'u kazalla zillatil lazil furu'u, kamar haka allazi da allati da alfuru'u da rasan su, allazi rinjayansa allazani da allazina, allati reshensa allatani da allati da allai ko allawati, dukkan su kaga ismul mawsul siga ce daga cikin siga na umum, kullu siga ce daga cikin siga na umum, jami'u siga ce daga cikin siga na umum. Yayin da annabi ce kullu bid'atin dalala, babu yanda za a yi ka samu wata bid'a wadda ba za ta karɓi sunan dalala ba. Dukkan bid'a dole ta zama dalala. Amma ka ce ga wata bid'a kyakkyawa, wanda ya fara faɗin wannan a iyakacin sani na shine Izzu bin Abdussalam, wanda ake kira Sultanul Ulama. Ya rayu karni na 5 zuwa na 6, cikin manyan malaman mazhabar Shafi'iyya yake. A cikin littafin sa Qawaidul Anam fi Masalihil Anam, Qawaidul Ahkam fi Masalihil Anam. To a wurin sa ne kuma al-Imam al-Qarafi, ɗaya daga cikin manyan malaman mazhabar Malikiyya, shi kuma ya ɗauka a wurin wancan malami. To daga baya bayan Qarafi kuma wannan kuma Abu Ishaq Shatibi da ya zo sai ya raddi kan wannan matsalar, wanda shi ma dan Malikiya ne. Yace maganan a ce ga bid'a kyakkyawa, ya ce babu wannan addini, dukkan bid'a bata ce. To wanda bai ga maganan Abu Ishaq Shatibi ba sai ya rubuta da maganganun waɗancan malamai guda biyu, Izzuddin bin Abdussalam da al-Imam al-Qarafi, sai ya ɗauka cewa bid'a akwai kyakkyawa, wanda su suka fara wannan magana kafin su ba wanda ya ce bid'a kyakkyawa ce. Duk bid'a sun yadda bata ce. An fahimta ku? Ba yadda za a yi bid'a ta zanto kyakkyawa. Na'am.
Ba taɓa iya suna ba.
Ayo, wannan ai na faɗa maka wanda suke can ajin farko, iya suna ai daga baya yake. Shi yasa nace duk wanda zo daga bayan su a wurin su ya ɗauko. Ai karar magana ce, ba sai na ce da wani da wani ba. An fahimta ku? Duk wanda zo daga baya a wurin waɗancan ya ɗauko. Ga waɗanda suka fara asalin maganar kuma tun a baya kuma an yi musu raddi. Shi yasa nace wanda bai karanta raddin da aka yi musu ba sai zo ɗauko abin da suka faɗa ya sa. Kamar yadda ake Usman ibn Fodiyo yayi, kaga ya ɗauko ne daga cikin Karafi, tun dan Malikiya ne shi kuma Karafi dan Malikiya ne. Da haka sai da ɗauki waɗannan maganganu ya sa ce bid'a mustasana, bid'a wajiba, bid'a wace ce, bid'a makaruhiya, kullu bid'atin dalala qawlan wahida, dukkan bid'a bata ne. Yanzu idan aka tambaye ka wanda yake cewa akwai bid'a kyakkyawa, me ya hujjarsa? Ina jin kun sha jin hujjarsu, amma waye ya taba jin hujjar da suke kafa hujjar ta?